أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض.
Wancanan ka manzanni mun fifita shashinsu da sha akan shashinsu a cikin darajoji, mun bai waɗansu su abin da ba a bai waɗansu su daga cikinsu ba.
منهم من كلم الله.
Daga cikinsu akwai waɗanda Allah ya zance da su kamar Annabi Musa.
ورفع بعضهم درجات.
Allah ya ɗaukaka shashinsu akan darajoji akan shashinsu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya bashi risalarsa ta zama ta gama duk duniya baki ɗaya, a yayin da sauran 'yan uwansa annabawa da damansu kowanne yakan takaito akan ƙabilarsa, amma shi kuwa Allah subhanahu wata'ala ya ce ya aiko shi ne ya zuwa dukkanin halittu baki ɗaya. Ya ba shi mu'jizozi wanda suka wani dukkanin annabawan yawa, ya ba shi keɓance-keɓance waɗanda suka fi na kowa. Ya gaya masa cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya ƙara cewa da shi wa ma arsalnaka illa kafatan lin nasi bashiran wa naziran. Saboda haka aikinsa ya gama kowa da kowa.
وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس.
Muka baiwa Annabi Isa dan Maryamu hujjoji bayanannu, sannan muka karfafe shi da tsarkin mu shine mala'ika Jibrilu.
ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات.
Da Ubangiji ya ga dama da waɗannan da suke bayan su ba su dinga yakar junansu ba na daga al'ummatai bayan hujjoji bayanannu sun zo musu.
ولكن اختلفوا.
Sai dai sun samu wannan saɓani ne saboda tsarin Allah gare su a bisa haka.
فمنهم من آمن ومنهم من كفر.
Akwai daga cikinsu wanda ya tabbata akan imani da Allah, akwai wanda ya kafirce da Ubangiji kamar Nasarawa su kafirce wato da Annabi Isa alaihi salatu wassalamu.
ولو شاء الله ما اقتتلوا.
Da Ubangiji ya ga dama da ba su yaƙi junansu ba.
ولكن الله يفعل ما يريد.
Sai dai Ubangiji yana aikata duk abin da ya ga dama.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة.
Ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah, ku ciyar daga abin da muka arzuta muku tun kafin rana ba ta zo muku ba, wadda babu fansa cikinta, ba badaɗantaka da za ta yi amfani, babu wani ceto da zai amfani in ba wanda yake tsakanin annabawa da muminai da waliyai wanda Allah ya izini gare su ba.
والكافرون هم الظالمون.
Kafirai su ne masu zaluntar kawukansu da ƙin aikata abin da Ubangijinsu ya wajabta musu.
الله لا إله إلا هو.
Allah shi ne sarkin da babu wani Allah da ya cancanci bauta sai shi kaɗai.
الحي القيوم.
Shi ne rayayyen sarki wanda yake tsaye yake tokare da dukkanin sammansa da ƙasansa da ƙudurarsa.
لا تأخذه سنة ولا نوم.
Gyangyaɗi ko bacci baya riƙon Ubangiji.
له ما في السماوات وما في الأرض.
Abin da ke sammai daga sai na Allah ne mallakarsu da halittarsu da bautarsu.
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Babu wanda zai ceto nan gaba ga Ubangiji sai da izininsa.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم.
Allah yana sane da abin da ke gaban halittarsa da abin da ke bayan su na lamarin lahira.
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
Ba sa iya kewayewa da sanin wani abu na daga iliminsa sai abin da ya so ya ba su daga ilimin nasa.
وسع كرسيه السماوات والأرض.
Ilimin Ubangiji ya wadaci sammai da ƙasai.
ولا يؤوده حفظهما.
Kiyaye sammai da ƙasan nan baya gajiyar da Ubangiji.
وهو العلي العظيم.
Shi ne maɗaukaki kan halittarsa, Shine mai girma cikinsu.
لا إكراه في الدين.
Babu tilasawa cikin shiga addini.
قد تبين الرشد من الغي.
Lallai shari'a ta bambanta daga abin da yake na ɓata.
فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها.
Wanda yake kafircewa, yake bautar shaidan da gumaka, sannan wanda duk yake kafirce, wato yake kaucewa bautar gumaka da bautar shaidan, sannan yake ba da gaskiya da Allah, to wannan ya kankame da igiya mai ƙarfi wanda babu amsawa gare ta, ballantana ta tsinke.
والله سميع عليم.
Allah mai jin abin da ake faɗa ne, masani da halin bayinsa.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور.
Allah ne mataimakin waɗanda suka ba da gaskiya da shi, yana fitar da su daga dukkan kafirci zuwa hasken imani.
والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت.
Su kuma kafirai, shaidan shine da gumaka su ne mataimakansu.
يخرجونهم من النور إلى الظلمات.
Suna fitar da su daga haske zuwa dufai na ɓata.
أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Waɗannan su ne 'yan wuta, su ne masu dawama cikinta, ba za su fita ba har abada.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك.
Ya duba zuwa wanda ya jayayya da Annabi Ibrahimu a cikin lamarinsa don yana ganin Allah ya ba shi mulki, shine Numuruzu.
إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت.
Lokacin da wato shi wannan sarki da ake ce masa Numuruzu ɗan Kan'ana ya rayu shekara 400 na mulki, kuma wato ya yi zamani da Annabi Ibrahim, ya yi fito na fito da shi, wanda hatta kai ga wato ya ƙoƙarin siye duk abincin da yake masarautarsa da abin da ya maƙotaka da ita, itare abinci a gidan masarautarsa, sai wanda ya yarda da abin da yake a kansa na ɓata zai ba abinci, wanda kuma bai yarda da abin da yake a kansa na ɓata ba, shikenan ya je yunwa ta kashe shi. Bukata ta buƙatar da Annabi Ibrahim ya zo gurinsa neman abinci, shi na neman abinci da ni da wanda suka ba da gaskiya da ni, sai ce ba zai ba shi ba sai idan ya yarda ya bi tafarkin da yake a kansa na ɓata. Annabi Ibrahim ya ce ba zai yi wannan ba, ba zai yi haka ba. Saboda haka ya koma a hanyarsa ta gida, sai na Ibrahim sai ya ga tulin rairayi, sai ya ɗebi kwano ɗaya na ƙasa, sai ya tafi da shi gidansa. Wannan kwano ɗaya na ƙasa yana koma gidansa sai ya zama abinci. Saboda haka ya zama da shi da dukkanin mabiyansa suka dinga ci daga wannan abinci, ba su ƙara buƙatar wani abu daga abin da Namrud ya mallaka ba. To wannan sarki an ce shi ne farkon wanda ya fara wato koyon ilimin tsafi, kuma wato ya yi wani dogon bene, wanda wannan dogon bene nasa ya tafi ya tafi, ba iya malaman tarihi ba su ƙayyade iya adadin tsawonsa ba, amma an ce dai shi ne farkon abin da ake ci masa naɗihu sahab, irin ginin da za a yi wanda sai ya tadda hadari tsininsa a sama. Wai yana tunanin ya yi haka don ya gano ya tsinkayo mahallicin Annabi Ibrahim, yana nufin Allah subhanahu wa ta'ala. A ƙarshen lamarinsa Allah Maɗaukaki ya rugurguza wannan gini da ya yi, ya ruso ya faɗi. Kuma ya yi mulkinsa a garin Babila a ƙasar Iraki, wanda har yanzu wannan gari yana nan.
Na'am.
A nan ne inda aka yi Haruta da Maruta, kuma a nan shi ma Kan'anu a nan ya rayu, shi Namruzu ɗan Kan'anu.
إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت.
Lokacin da suka haɗu da Annabi Ibrahimu, ice da shi, ya Ubangiji na shine Allah na shine wanda yake kashewa yake rayawa.
قال أنا أحيي وأميت.
Sai Namruzu ya ce to ai shi ma yana kashewa yana rayawa. Sai sa aka kira masa wasu bayinsa guda biyu, sai ya kashe ɗaya, ya ce ɗaya ya tafiya sa lafiya ƙalau. To sai na Ibrahim ya ga cewa wannan abin da ya sunansa wauta, to sai ya matsa zuwa kuma wata hujjar da baya da zai da ita.
قال إبراهيم فإن الله ياتي بالشمس من المشرق فات بها من المغرب فبهت الذي كفر.
Daga nan Annabi Ibrahim sai ya ce masa to ai ni mahalicci na Allah shine wanda yake fito da ranarsa daga gabas da safe, kai kuma fito da taka daga yamma da safen. Saboda haka ana yin haka sai aka rinjayi wanda ya kafirce, ya zama ya turus, bai iya cewa da Annabi Ibrahim komai ba.
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Ubangiji ba ya shirye mutane azzalimai.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها.
Ko kuma ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga mutumin da ya wuce ta gaban wata alƙarya wadda ake ce mata Baitul Maqdisi, shine wato Annabi Uzairu, ya zo akan jakinsa, akwai kwando guda biyu, kwando ɗaya akwai ɓaure a ciki, ɗaya kwandon kuma akwai nannagaggen inabi a ciki. Sai ga gari a rugurguje, ga ƙasusuwa na matattun dabbobi a cikinsa. Sai yake cewa, ta yaya Ubangiji subhanahu wata'ala yake raya ƙasa ko yake raya mutum bayan mutuwarsa?
قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها.
Kawai shi Annabi Uzairu wucewa ce ta kawo shi zuwa wannan gari, a ransa sai ya ɗarsa cewa ya ga guri ya gurguje, ga mutane da gawa, wato gawawakin ƙasusuwan mutane da ƙasusuwan dabbobi. Sai ce, ta yaya Allah yake raya wannan matattu bayan sun riga sun mutu?
فأماته الله 100 عام ثم بعثه.
Tambaya ya yi, maimakon Allah subhanahu wataala ya bashi amsa da magana kamar da ya tambaya, Allah sai ya bashi amsa a aikace. Sai aka ɗanɗana masa bacci, ya kwanta cikin baccin mutuwa shekara 100, sannan Allah ya tashe shi lafiya ƙalau kuma da ransa.
قال كم لبثت؟
Allah ya tambaye shi, Uzairu, tsawon wane lokaci ka zauna cikin halin baccin mutuwa?
نعم، قال لبثت يوما أو بعض يوم.
Sai ce ya zauna wuni ne ko kuma shashin wuni, don an karɓi ransa daidai lokacin hudowar rana, aka dawo masa da ransa daidai lokacin faɗuwar rana.
قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسناه.
Allah ya ce masa, bar wannan zance, magana cewa ka zauna shashin wuni, ajiye wannan magana. Ka zauna ne shekara 100 a cikin halin mutuwa, kuma ka da wannan kwando na inabi, ka duba ga ko wari bai yi ba, ballantana bai jirkita ba, balle ya wari.
وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس.
Allah ya ce kuma dubi jakinka wanda ka zo a kansa. Ina dubawa sai ga jakin nan ƙasusuwansa suna ta ƙyallin fari, ya zama kamar alli. Allah ya ce to na yi haka ne dan ya sanya ka aya ta iko na abusa tashin alƙiyama ga mutane.
وانظر إلى العظام كيف ننشرها ثم نكسوها لحما.
Kuma dubi wancan ƙasusuwan jakin nan naka, ka ga yaya za mu tashe shi sannan mu tufatar da shi nama.
فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Annabi Uzairu sai ya kalli ƙasusuwan jakinsa wanda ya yi fari fat, ina kallo yana kallo, sai ya ga nama yana tsatsafowa daga cikin ƙasusuwan jaki. Nama ya gama fitowa, sai ga jijiya, sai ga fata, sai ga gashi, sai ga jaki ya tashi na kuka a gabansa. Sai ce na tabbata cewa Allah mai iko ne shi kan komai.
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى.
Ambata zamanin da Annabi Ibrahim yake cewa, ya Ubangiji na, nuna min yaya kake raya matattu.
قال أولم تؤمن؟
Allah ya ce, Ibrahimu, baka yi imani da kudura ta kan raya matattu ba?
قال بلى.
Ce wallahi Ubangiji na ba da gaskiya da ikonka akan raya matattu.
ولكن ليطمئن قلبي.
Sai dai na roƙe ka ne ka nuna min wannan, ka sanashe ni don zuciyata ta ƙara samun nutsuwa da ikonka akan tashin matattu.
قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن ياتينك سعيا.
Allah ya ce, ya Ibrahimu, ka tambaye ni wato ya nake raya matattu ko? To saboda girmanka a gurina ba faɗa maka zan yi yadda nake raya matattu ba, a'a, kai zan ba iko ka raya matattun da kanka. Saboda haka ka nemi tsuntsaye guda huɗu, sai ka yanka su, sai ka gididdima namominsu, sai ka cakuɗe naman nasu, sannan sai ka riƙe kawukansu a hannayenka guda biyu, sannan sai ka kirawo su, za su zo maka a guje suna masu sauri zuwa gare ka.
واعلم أن الله عزيز حكيم.
Kuma ka sani cewa Allah mabuwayi ne mai hikima ne shi a cikin tsarinsa na iya ikon raya matattu.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل.
Annabi Ibrahimu da aka ce masa haka sai ya samu tsuntsaye guda huɗu, ya ɗauki ɗawusu, ya ɗau wato hankaka, Ya ɗau kuma mikiya da zakara. Waɗannan guda hudun sai yanka su, ya riƙe kawukan su a hannayensa. Waɗannan kawuka isa kai biyu tsakanin 'yan yatsunsa guda biyu na hannun dama, kawuka kuma guda biyu sa a tsakanin 'yan yatsunsa na hannun hagu. Ya cakuɗe namansu da gashinsu, sai ya hau kan dutse, ya je raba namansu a kan dutse, ya koma can gefe, ya ce ku taso zuwa gare ni. Kowane nama sai ya tafi haɗin ɗan uwansa, sai taso fur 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 babu kai, ya ɗan fare da kansa a hannun Annabi Ibrahim.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل.
Ubangiji subhanahu wataala ya kaddara masa ɗaukan waɗannan tsuntsaye saboda wato kowanne akwai wani sirri wanda yake ɗauke da shi. Shi ɗawusu yana masala wato ado da ƙawa. Ba a zahiri dai ba a san wani tsuntsu wanda Allah ya caɓa masa ado da zanen ƙudurarsa irin ɗawusu ba. To sai aka ɗauko shi a wajen masu wato jin izza da kwalliya da ado, to sai ya wakilce su. Aka ɗauki hankaka a wajen kwaɗayi, halittar ɗan adam, wato Allah ya ɗan adam da kwaɗayi, to sai ya zama hankaka wato shi yana abu ne mai yawan kwaɗayi, sai ya wakilci masu kwaɗayi na duniya. Shi kuma zakara dabba to tsuntsu ne mai son shuhura da son a san shi, to shi ma sai ya misalta masu wannan ɗabi'ar. Aka ɗauki kuma mikiya, ita kuma tana da takan rayu shekara mai yawa, saboda masu son shekaru, son rayuwa da yawa a cikin duniya. To kowanne yana masa wata ɗabi'a da Allah ya ba ɗan adam. Aka tara su a cikin waɗannan tsuntsaye guda huɗu don su wakilci kowanne daga cikinsu.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل.
Misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu a cikin biyayya Allah kan misalin ƙwaya ce wadda ta fitar da zanganniya guda bakwai.
في كل سنبلة 100 حبة.
Wanda a cikin kowace zanganniya akwai ƙwaya guda 100.
والله يضاعف لمن يشاء.
Allah yana ninninka sakamakonsa ga wanda ya ga dama daga bayansa.
والله واسع عليم.
Allah mai mailociyar baiwa ne, masani ne da wanda ya cancance ta.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم.
Allah subhanahu wataala yana gaya mana a nan yadda yake ninninka sakamakon aiki. Idan mutum ya aikin hasana guda ɗaya, Allah zai bashi lada 10. Idan kuma ya zama niyyarsa ta zama kyakkyawa da ikhlasinsa da aikin ya zama ya ƙaru, to sai a bashi lada wato 70. Daga 70 idan niyyarsa da aikinsa ya zama ya ƙaru, to sai a bashi lada wato 700. 10, 70, 700. To kuma akan wuce haka. Abinda ake la'akari da shi shine aikin da ya zama an yi shi da kyakkyawan niyya, sannan kuma idan ciyarwa ce an yi ta da dukiyar da ke ta halaliya, to wannan ita ake samun nauyin lada a kanta. Saboda haka wanda ya aiki daga ya ciyarwa daga dukiyar halal da kuma zuciya kyakkyawa da ikhlasi, yi abin dan Allah, a yayin da kai za ka yi a baka lada 10, shi sai a bashi lada miliyan 1. To ta nan ne sahabbai suka tsallake kowa, saboda sun shiga makarantar ikhlasi. Manzo Allah ya koya musu yadda ake aiki dan Allah da yin ikhlasi a cikin ayyukansu. Saboda haka shugaba alaihi salatu wasallam yake cewa wato Allah Allah fi ashabi la tattahizuhum gharadan ba'di fa innahu law anfaqa ahadukum misal uhudin dhahaban lama balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Idan mutanen sahabbai saboda ƙarfin imaninsu da tsantsantar dukiyarsu a cikin wato ikhlasinta da kuma kyakkyawar dukiyar tasu, idan suka yi aiki, in suka kawo mudu ɗaya na shinkafa suka bayar, Allah sai ya ba su abin da in kai kace da dutsen Uhud ba za a baka wannan ladan ba, saboda imaninsu da kuma ikhlasinsu. Saboda haka duk sanda za a yi aiki, a yi ƙoƙari aikin nan ya zama dan Allah, kuma a yi shi daga dukiya tsantsantacciya ta halaliya.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم.
Waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu a cikin taimakon addinin Allah, sannan ba sa biyar da abin da suka ciyar sana masu yin gori ko kuma cutarwa a cikinsa, ladansu ya tabbata nan ga Ubangijinsu a gare su.
ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Babu tsoro gare su, ba za su yi bakin ciki ba ranar alkiyama.
قول معروف.
Magana sananniya da kyakkyawar kalma shi ya fi kyau daga a ba da kyautar da za a yi mutum gori a cikinta.
ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى.
Kyakkyawan magana da kuma neman gafara ga wanda ya tambaye ka abin da baka bashi ba, to kai masa kyakkyawan magana, ka nema masa gafara Allah, ya fi ka bashi abin da za ka bashi kuma ka dinga yi masa gori, kana laifanta shi akan wannan.
والله غني حليم.
Allah mawadaci ne ga barin sadakar bayinsa, mai jinkirin azaba ne ga wanda ya cancance ta.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, kada ku dinga ɓata sadakokinku da abin da yake na gori da kuma cutarwa. Kar ku zama misalin wanda ke ciyar da dukiyarsa don nuna wa mutane ba don Allah ba, ina cewa dan riya, baya ba da gaskiya da Allah, baya ba da gaskiya da ranar lahira, shine munafiki. Kar ku zama kamar shi.
فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا.
Misalin ciyarwa wannan munafiki kamar misalin dutse ne wanda yake mai santsi, kuma akwai turbaya a kansa, sai ruwa mamako mai yawan gaske, ambaliyar ruwa, sai zo ya share shi, sai ya bashi silai-silai, babu komai a kansa, babu abincin, babu ƙura a kansa.
لا يقدرون على شيء مما كسبوا.
Su munafukai ba su samun ikon samun sakamakon komai na abin da suka aikata, domin ba dan Allah suka yi ba.
والله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah baya shirya mutane kafirai.
ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين.
Shi kuma misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu don neman yadda Allah, suna masu tabbatarwa ga kawukansu da neman lada, da kuma misalin gona ce wadda ke guri maɗaukaki, sai ruwa mamako ya same ta, sai ta bayar da abin da za a ke bayarwa na abincin ninki biyun abin da watan ke bayarwa na 'ya'yan itaciya.
فإن لم يصبها وابل فطل.
Wadda ita wannan gona maɗaukakiya, ko da ruwa mamako bai same ta ba, ko da ya fi ne ya same ta, sai ta isu da shi saboda kasancewarta a guri maɗaukaki da kuma ni'imar ƙasar tata.
والله بما تعملون بصير.
Allah mai ganin abin da kuke aikatawa ne.
أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل ثمرات.
Yanzu ɗayan ku zai so a ce ina da gona wadda wannan gona akwai inabai da dabinai a cikinta, ga ƙoramai suna kwarara a ƙarƙashinta, wanda akwai duk abin da ake so na ‘ya'yan itaciya iri-iri a ciki duk akwai.
وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت.
To a ce wannan gona wadda babu abin da babu a cikinta na daga ‘ya'yan itaciya, ga ruwa yana kwarara yana kawo yana kawo a tsakaninta, kuma shekarunsa sun kai sun kai sun ƙure sun doke, ya zama ya tsufa, ga kuma zuriya raunana yana tare da su wanda ba su da komai sai tunanin gadon wannan gona. Shikenan sai a ce kawai iska ta zo mai tsanani ta tafiyar da duk abin da ke cin wannan gona. Bayan nan kuma wuta ta zo ta ƙone abin da ya rage na amfanin wannan gona. Idan ku zai so haka, sai mu ce ba za mu so haka ba.
كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Allah ya ce to haka Allah yake muku bayanin ayoyi don ku dinga tunani cikin su. Duk mutumin da yake cewa dan riya ba dan Allah ba, to wannan daidai yake da wanda yake da wannan gona wadda babu abin da babu yansa.
والله واسع عليم.
Allah mai yalwaciyar baiwa ne, masani ne shi da wanda ya cancance ta.
يؤتي الحكمة من يشاء.
Yana ba da hikima, shi ne ilimi mai amfani, ga wanda ya so daga bayansa.
ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا.
Kuma aka ba shi hikima, shi ne ilimi mai amfani, Allah ya ce wallahi an ba shi alkhairi mai yawa.
وما يذكر إلا أولو الألباب.
Amma ba kowa ne ke wa'azantuwa ba sai ma abota hankula.
وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلم.
Duk abin da kuka ciyar na daga abin da yake kuka ba da zakkarsa ko sadaka ko abin da ya zama kun yi bakance da shi, kun yi alkawari da shi, to in kun cika, in ba ku cika ba, Allah yana sane da wannan kuma zai saka muku.
وما للظالمين من أنصير.
Azzalimai ba su da mataimakan da za su hana musu azabar Ubangiji.
إن تبدوا الصدقات فنعما هي.
Idan kun bayyana da sadakokinku, to madalla da wannan bayyanawa daga gare ku.
وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ونكفر عنكم من سيئاتكم.
Amma idan ma kun ɓoye da wannan cewa taku da kuka yi, kun ba wa fakirai a ɓoye, ba wanda ya sani sai Allah, to wannan ma alkhairi ne gare ku. In kun yi haka za mu kankare zunubanku kuma za mu gafarta kusakuranku.
والله بما تعملون خبير.
Allah masani ne da abin da kuke aikatawa.
ليس عليك هداهم.
Ya sallallahu alaihi wasallama, ba kai ne mai shirya da su ba. Wannan ta sauka lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wato ya ɗauki zafin himma akan cewa su yake ga duk kafiran da sun musulunta. Saboda haka sai ce da sahabbai, duk wanda ma ya san yana wani taimako ga wani kafiri, a daina wannan taimakon, a takura su, wato a yi musu abin da ake cewa a sa musu takunkumi a cikin tattalin arzikinsu don su bukatu zuwa musulmi, wannan ko ta sa su musulunta. Allah sai ya ce a'a, ai abin ba a nan yake ba. Hana sadaka ba shine zai sa su musulunta ba, kuma ba kai ne wanda kake halitta shari'a a cikin zukatansu ba, ya sallallahu alaihi wasallama.
ولكن الله يهدي من يشاء.
Sai dai Allah shine wanda yake shirye da wanda ya ga dama.
وما تنفقوا من خير فلأنفسكم.
Wato idan Allah ya nufi shiriya, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah yake ce masa a nan laysa alayka hudahum, wato ba ana kore shiryawa ne daga barin sa alaihi salatu wasalam. Ma'ana ba kai ne kake halittar shiriya ba. Ita idan mutum ya ga shiriya kuma ya karɓe ta ba da gaskiya da ita, wani abu ne da Allah yake halittarsa. Idan mutum ya ga shiriya, to ganin shiriya ta sa wani abu ne daban, sannan ya ba da gaskiya da ita wani abu ne kuma daban. Saboda haka abin da Allah yake faɗa mana a nan, idan manzo Allah ya bijirar da shiriya ya nuna wanda ake so ya shirya din, to idan ya gani, in Allah yana so ya shirya, to Allah ne yake halitta shiriya sai ya jefa ta a zuciyarsa, sai ya karɓi ta ba da gaskiya. Idan ku Allah bai nufi shiriyar ba, ko da manzon Allah ya tura wa wanda yake so ya nuna mai shiriyar, to ko da ya gani ba zai iya ba da gaskiya din ba. Shine abin da Allah yake faɗa a nan. Annabi sallallahu alaihi wasallama mai kira ne zuwa shiriya, amma halittar shiriya din da a kaddara cewa shiriyar ta karbu ta yiwu, wannan kuma Allah ne mai wannan. Saboda haka a wata aya yana cewa da shi wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Hakika kai sallallahu alaihi wasallama kana shiryawa zuwa tafarki madaidaici, amma kaddarawa a karɓi shiriyar kuma wannan Allah ya ce nasa ne shi kadai.
وما تنفقوا من خير فلأنفسكم.
Duk abin da kuke cewa na alkhairi, sakamakon sa ya tabbata a kawo kanku.
وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله.
Ba kuwa ciyarwa sai dan neman yardar Ubangiji.
وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Duk abin da kuke cewa na alkhairi za a saka muku shi, kuma ku ba za a tauye muku komai na sakamakon aikin ku ba.
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف.
Wannan wata jumla ce wadda take da mubtadanta da khabarinta, to amma sai aka shafe mubtadan, sai aka bar wato khabar din, wato lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah. Asalin yadda abin yake, as-sadaqatu lil fuqara'i, sadakoki idan an tara su, inji Ubangiji subhanahu wataala, to a bayar da su ga fakirai. Su wane ne waɗannan fakirai? Su ne fakiran da suka tare kawukansu, suka dakatar da kawukansu akan jihadi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato an ce waɗannan su ne ahlus sufati, kamar da Imamu Suyuti yake faɗa a nan, nazalat fi ahli sufa. Wannan aya ta sauka akan wanda ake cewa da su ahlus sufati, wato kakannin sufaye, wayannan waliyan da Allah ya arzuta mu da dangantuwa zuwa gare su. Iyayensu da kakanninsu su ne wayannan ahlus sufa ɗin, wanda su sahabbai ne, wanda Imamu Suyuti yake faɗa a nan, nazalat fi ahli sufa wa hum 400 mil muhajirina. Su 400 ne na daga muhajirai wanda suka hijira suka biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa Madina. Ursidu, waɗanda aka dakatar da su da ta'allumil Qur'ani, dan koyon Alqur'ani a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal khuruj ma'a saraya, da fita yaƙe-yaƙe Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda girman su da matsayin su a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama hatta kai ga cewa manzon Allah ya ware musu ɗaki, gida a cikin masallacinsa, lokacin da ya ce duk ma wanda yake da dan da gidajen sahabbai suna kewaye da masallacinsa alaihi salatu wasalam, amma sai ya ce duk wanda yake da wani gida wanda yake jikin masallacinsa, wanda kuma har ta kai ga ya hudo taga ya kallo masallacinsa, kowa ya toshe tagarsa. Ya ce bai izini wani ya bar tagarsa ta kalli masallacinsa ba sai ta sayyidina Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu. To amma tare da kishinsa a cikin masallaci, wayannan ahli sufa din, sai manzo Allah ya ce yayi musu gida a cikin masallacinsa. Kuma abin sha'awar shine har yanzu, har gobe, idan ka je masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka fito daga baya, bayan makwancinsa, bayan ɗakunan matansa sallallahu alaihi wasallama, za a ga wannan kewayen an daga wani guri an masa tudu, shine sufatu ahli suffa. Har yanzu akwai ta Madina. Wannan gidan ahli suffa ne waɗanda su ne suka samu wannan gata a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda sun kai su 400. Wanda yake son ya ga bayanan su filla filla, ya je ya duba cikin Hilyatul Awliya'i wa Tabaqatul Asfiya'i, zai gan su filla filla, Abu Nu'aymin ya kawo su. Kuma a nan ma al-Imam Muhammad Sawi shi ma ya faɗi cewa ahli sufa ɗin nan, ya ce su ne waɗanda shugabansu shine Abu Hurairata, wanda yake da hashiya ta Imam Sawi, ya duba cikin wannan tafsirin Jalalain zai ga wannan bayanin da muke a yanzu. Wanda Ibn Libanna yake cewa a kansu, ina cewa faqaritu sufi ahlus suffa fi zamanin rasuli fa faham wasfa. Waɗanda suke su ne abin kwaikwayon sufaye, wato su ne ahlus suffa, wanda suna nan fi zamanin rasuli, tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke. Fa faham wasfa, ka fahimci wannan wasfi nawa. Yace humu duyufullahi fil islami wajul sa'u sajil anami, su ne bakin Allah a cikin musulunci, kuma su ne abokan zaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yake cewa kanu ala tajridi amilina wa an siwar rahmani mu'ridina, sun kasance wato sun bar tajridi, ba su da wata buƙata kan su je su nemi wani kasuwanci ko neman wata sana'a, a sun kyauta rayuwarsu baki ɗaya ta hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sun bijire ga dukkanin abin da yake wani ar-rahman. Takhallaqu bi khuluqir rasuli, sun ɗabi'antu da ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yad'una fil ghadati wal ashi, ba su da aiki sai ambatan Allah a cikin safiya da yammaci. Qad kharaju lillahi amma iktasabu, sun fita sun narke a gaban Ubangiji subhanahu wataala, sun bar dukkanin abin da ya zama sun tara, sun mallaka, sun tsallake, sun tare gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa kullu sufiyin ilaihim yunsab, sai duk wani sufi ana danganta shi zuwa wayannan sufayen na farko wanda suka sami tarbiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine farkon malamin su. To saboda haka duk waɗannan bayan Allah da ake ji, waliyan nan, waliyan nan, to alhamdulillah dukkan su suna da nasaba tana komawa zuwa wayannan sufayen wanda suka zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamin su na farko, mai tarbiyyar su na farko shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ba mu tare da su kuma ya ba mu albarkacin su.
لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف.
Ba sa da wata buƙata na tafiye-tafiye a doron ƙasa don cinikayya ko neman wata rayuwa, sun shagalta da jihadi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wanda bai san halinsu ba zai ɗauka cewa sun wadata ne, saboda kamewarsu, ba sa roƙon kowa komai, ba su da kwaɗayin abin kowa. Saboda haka sai a ɗauka cewa mawadata ne tunda ba sa cewa a ba su.
تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا.
Ana iya gane su da alamunsu, shine kaskantar da kai da alamar wahala tare da su. Sannan ba sa tambayar mutane komai, balle su nace kan cewa sai an ba su.
وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Duk abin da kuke cewa na alkhairi, wallahi Allah masani ne da shi.
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم.
Waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu a cikin dare da rana, suke ciyarwa a asirce da bayyane, ladansu ya tabbata gare su nan ga Ubangijinsu.
ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Babu tsoro gare su, ba za su yi bakin ciki ba ranar alkiyama.
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس.
Waɗanda suke cin riba ba za su tashi ba ranar alkiyama ko daga cikin kaburburansu, sai dai suna tashi suna faɗuwa suna kifewa irin yadda wanda shi ɗan yake buge shi, ko mai hauka ko mai farfadiyan nan, haka za su tashi da kabarinsu ma'abota cin riba. Riba tana da wato hanyoyi da yawa wanda ake iya faɗawa cikinta. Ko dai mutum ya dinga ba da bashi, an tashi dawo masa da abin da aka karɓa, a dawo masa da ruwa da ƙari kenan, ko a hannun banki ko kuma a hannun kamfani ko a hannun mutum ɗan uwanka ya baka bashin miliyan 1, an tashi dawo a dawo masa da miliyan 1 da dubu 100 misali. Akwai riba a cikin wannan. Ko kuma a cikin abinci, mutum ya karɓi rancen buhu ɗaya, amma in ya tashi idan kuɗin buhun nan da 30,000 ne, zai biya 33,000 a ƙarshen wata. Duk wannan akwai riba a ciki. To ga abin da Allah yake faɗa wa ma'abota cin ribar. Mutum zai tashi ran da ake tashi, a lokacin da waɗansu za su dinga tashi da kabarinsu suna kan ingarmun dawakai a cikin girmamawa ta Allah, amma zai dinga tashi kamar ɗan kuma tashi a buge shi ya faɗi. Haka za su tashi ran alƙiyama. Allah ya kiyashe mu.
ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا.
Allah ya musu wannan domin sun ce da riba da ciniki duk daidai ne.
وأحل الله البيع وحرم الربا.
Gashi kuma Allah ya halatta ciniki ya kuma haramta riba, amma su sun ce daidai ne.
فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف.
Wanda duk wa'azi ya zo masa daga ubangijinsa, ya ji abin da Allah ya faɗa kan riban nan, ya hannu gabanin cinta, to abin da ya ci kafin ya ji wannan hani Allah ya gafarta masa.
وأمره إلى الله.
Wannan sai ya tabbata ya zuwa Ubangiji.
ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Wanda kuma ya koma zuwa cin riba bayan abin da Allah ya faɗa a kanta ɗin nan, ya ji abin da Allah ya faɗa sannan ya koma cin riba, waɗannan su ne ‘yan wuta, wasu ne masu dawwama cikin ta. Allah ya kiyashe mu.
يمحق الله الربا ويربي الصدقات.
Allah yana shafe albarka a cikin riba, ina kuma renon sadakoki, yana ƙara yawa a cikinta da albarka a cikinta.
والله لا يحب كل كفار أثيم.
Allah baya san dukkanin mai yawan kafircewa mai saba wa Ubangiji.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم.
Wallahi waɗanda suka ba da gaskiya, suka aikata kyawawa, suka tsaye da sallah, suka ba da zakka, ladan su ya tabbata gare su nan ga ubangijinsu.
ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Babu tsoro gare su, ba za su yi bakin ciki ba ranar alkiyama.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين.
Wannan ta sauka lokacin da waɗansu daga sahabbai suka nemi cewa dai ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai musu wani rangwame a cikin cin riba bayan wannan abin da Allah ya faɗa a baya. To sai Allah ya saukar da cewa ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku tsoraci Ubangiji, ku nisanci dukkanin abin da yake a cikin riba in dai kun kasance mu'minai.
فإن لم تفعلوا فآذنوا بحرب من الله ورسوله.
Kuma idan ba ku hannu gabanin cin riba ba, to ku sani Allah yana sanar ku cewa ya buɗe yaƙi da ku. Za ku yaƙi da Allah, za ku yaƙi da manzansa sallallahu alaihi wasallama. Suna jin wannan suka cewa ne mu ya Ubangiji, la yadiya lana bi harbillahi, wani hannu yake da shi wanda za mu yaƙi da Ubangiji?
وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم.
Amma idan kun tuba, asalin dukiyoyinku sun tabbata a gare ku.
لا تظلمون ولا تظلمون.
Kada ku zalunci kowa da tauye kowa, kuma kuma kada zalunce ku da tauye muku.
وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة.
Idan mai bashi ya fada cikin tsanani, to ana roƙon wanda yake mai wanda za a biya bashin nan ya masa ɗan jinkiri har zuwa sanda Allah zai hore masa.
وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Sannan wanda ya zama kuke masa bashin nan, kuka san bashi da ma hanyar da zai biya ku, to ku yi masa afuwa, ku yafe masa, shi ya fi alkhairi gare ku. In kun kasance kun san haka, to sai ku aikata haka. Kamar da ya zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda shugaba yake cewa dukkanin mutumin da ya jinkirta wa wani wanda yake bi bashi saboda bashi da shi, ko ya rage masa abin da zai biya, ko ma ya yafe masa, Allah zai sa shi a inuwa ta al'arshi a ran da ba wata inuwa sai inuwa wannan al'arshi.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Ku ji tsoron rana wadda ake mai da ku zuwa Allah cikinta, sannan ake sakawa kowace rai da abin da ta aikata, su bayi ba za a zalunce su komai ba.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Ubangiji, idan kun kulla abin da yake na rance ko kuma bashi zuwa ajali abin ambato, to sai ku rubuta don ka a samu saɓani da kuma rigima a wani lokacin biya.
وليكتب بينكم كاتب بالعدل.
Wanda yake gwanin rubutu ya rubutu tsakaninku da adalci.
ولا ياب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب.
Wanda ya iya rubutu a cikinku, in an kira shi an ce ya rubuta abin da za a rubuta, to kada ya ƙi rubutawa, ya rubuta irin yadda Allah ya san da shi.
وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا.
Haƙƙin da yake a kansa ya faɗa a rubuta masa, kuma ya ji tsoron Allah a wajen abin da zai faɗa da kuma shi kansa wanda zai rubuta din ya tsoraci Allah kada toyo komai daga abin da aka sa shi ya rubuta.
فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل.
Idan wanda haƙƙin ne yake a kansa ya kasance wato akwai wauta tare da shi, ko kuma akwai raunin hankali tare da shi, ko kuma rarrauna ne saboda ƙarancin shekarunsa ko yawan shekarunsa, ko kuma ba zai iya ba, to sai saboda wato bebantakarsa ko kurumtarsa, to sai waliyinsa ya masa shifta, sai a rubuta masa, kuma a yi wannan shifta da adalci.
واستشهدوا شهيدين من رجالكم.
Ku kafa shaida kan wannan daga shaidu guda biyu daga cikin mazajenku.
فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى.
Idan shaidun nan guda biyu ba a samu maza ba, to sai a sami namiji guda ɗaya da mata guda biyu daga wanda kuke yarda da shaidarsu. Da idan kun sa mata guda biyu, saboda idan ɗaya ta manta, ɗaya sai ta tuna mata.
ولا ياب الشهداء إذا ما دعوا.
Idan aka kirawo shaidu su zo su ba da shaida kan abin da suka sani, kada su ki ba da shaida.
ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله.
Kada ku ƙosa wajen rubuta abin da yake tsakaninku na cinikayya, ko mai yawa ne ko ɗan ƙanƙani ne, ku rubuta shi zuwa ajalinsa.
ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة.
Wannan shi fi daidai a wurin Ubangiji, sannan shi fi daidai a wajen ba da shaida.
وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم.
Kuma shi ne ya fi kusa zuwa kada ku dinga samun shakka a cikin lokacin da aka yi alkawarin biyan wannan kuɗi ko kuma adadin abin da za a biya na kuɗin. Sai dai fa idan cinikin nan ya kasance wani ciniki ne na yau da kullum tsakaninku. Misalin mutum ne da ɗan kantinsa, za a zo a sai sukari, a biya kuɗi, a ɗauka a tafi, ko kuma za a sai lemon kwalaba ko wani abu wanda yake ƙarami wanda ba buƙata ce sai an rubuta. Amma idan ciniki ya kai ga dubban ɗaruruwa ko miliyoyi, to sai a dinga rubutawa.
فليس عليكم جناح ألا تكتبوها.
Idan cinikayya ta zama ciniki ne kankani, wannan babu laifi idan ba ku rubuta shi ba.
وأشهدوا إذا تبايعتم.
Idan kun kulla ciniki tsakaninku, to sai ku kafa shaidu tsakaninku.
ولا يضار كاتب ولا شهيد.
Kada cutar da marubuci ko wani mai shaida. Idan mai rubuci ya ce ba zai yi ba, kada a ce masa dole sai ya yi. Haka mai shaida in ya ce ba zai ba da shaida ba, kada a tirsasa shi a ce sai ya bayar.
وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم.
In kuma kun yi wannan, to wannan fasikanci ne daga gare ku.
واتقوا الله ويعلمكم الله.
Ku ji tsoron Allah. In ku tsoraci Allah, Allah zai sanar da ku Allah. In ka ji tsoron Allah, Allah sai ya sanar da kai Ubangiji. Tsoron Allah subhanahu wataala shi ne ke sawa mutum ya zama ɗalibin makarantar Allah. Ɗalibin makarantar Allah shi ne wanda ke samun wato ilhamata daga Allah kai tsaye. Sai ka ga mutumin da takawar ta kai shi wannan mukami, sai ya dinga maganganu da wasu iliman da shi ba karantawa ya a cikin wani littafi ba, bai je ya ji su a wurin wani malami ba. Allah sai ya zama malamin mai wannan matsayin. Mutum yana zaune, Allah ya dinga kimsa masa abubuwa na ilimai wanda duk karatunka Ba za ka yi da wani ilimin ba. To shine abin da Allah yake faɗa. Wato ilimi ne na ilhamatu da Allah yake yi wa manya-manyan masana wanda suka tsorace shi, suka ba da gaskiya da shi. Kuma irin wannan ilhamatun da Allah yake musu ba wai sai malamai daga cikinsu ba, domin ana samun waɗanda ma suke wato ummiye ne, ba su taɓa karatu ba, ba su taɓa rubutu ba, amma idan tsoron Allah ya ratsa su, sai Allah ya dinga ba su iliman da malamai sai su dinga zuwa gaban su na ilimin ilimi. To ta irin wannan abin ake samu. Akwai wani bawan Allah ana kiransa Shehu Abdulsamad Dayyab, wato yana cikin sanannun malamai da aka yi su a Misra. Shi bai taɓa shiga makaranta ba, bai taɓa shiga azahar ko gaban wani malami ko a gan shi ya shiga wata jami'a ko wata kulliya, bai taɓa yi ba. Kuma makaho ne, bai taɓa gani ba. Amma Allah ya bashi taqwallahi, tsoron Allah da ibada Allah ya bashi. Saboda haka sai Allah ya kimsa masa irin waɗannan ilimin da Allah yake faɗa. Da haka idan ya zo ya hau kujera yana wa'azi yana bayani, duk malaman da suke azhar zuwa suke gabansa suna karuwa. Kuma ba a san malaminsa ba, ba a san makarantar da ya shiga ya koya ba, Allah ne ya kimsa masa. To har yanzu wannan ƙofar Allah bai rufe ta ba. Duk mutumin da yake neman ya samu wannan fatahin daga Ubangiji, ya ɗauki riga ta tsoron Allah ya sa wa kansa. Allah zai baka gwargwadon rabonka, Allah zai baka. Allah ka ba mu.
والله بكل شيء عليم.
Allah masani ne shi da komai.
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة.
In kun kasance kuna halin tafiya, ya zama kun kulla bashi tsakaninku ko kun kulla ciniki, to sai ku yi jingine-jingine ababen karɓa, ababen tabbatarwa.
فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه.
Idan shashinku ya amince da shashi, to wanda aka amince masa ɗin nan ya bayar da amanarsa irin yadda ya kamata, ya tsoraci Allah Ubangijinsa a cikin ba da wannan amana.
ولا تكتموا الشهادة.
Kada ku ɓoye shaida. In an kira ku akan ku ba da shaida kuma kun santa, to kar ku ɓoye ta.
ومن يكتمها فإنه آثم قلبه.
Wanda aka kira shi ba da shaida kuma bai ɓoye shaidan nan da gangan bayan ya tabbata ya sani, to zuciyarsa mai saba wa Allah ce.
والله بما تعملون عليم.
Allah masanin abin da kuke aikatawa ne.
لله ما في السماوات وما في الأرض.
Duk abin da ke sammai da ƙasa na Ubangiji ne.
وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء.
Idan kun bayyana da abin da ke cikin zukatanku na daga mummuna ko waninsa, ko kun asirce da shi ko kun bayyana da shi, Allah yana gani yana ji, ko zai muku hisabi da shi ran alkiyama. Sai ya afuwa ga wanda ya ga dama daga cikin ku, kuma ya azaba ga wanda ya ga dama daga cikin ku.
والله على كل شيء قدير.
Allah mai iko ne shi kan komai.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Annabi daga cikin manzannin Allah ba ma ba da gaskiya da wasu mu kafirce da wasu, dukansu muna ba da gaskiya da su.
وقالوا سمعنا وأطعنا.
Amma su Yahudawa da Nasarawa sun suke cewa da Ubangiji sun ji, wato muna ba da gaskiya da abin da Allah ya faɗa mana da manzannin gaba ɗaya muna ba da gaskiya da su. Sannan kuma duka mu'minai muna cewa mun ji mun bi abin da Allah ya faɗa mana.
غفرانك ربنا وإليك المصير.
Ya Ubangijin, muna neman gafararka, makoma ta tabbata zuwa gare ka.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها.
Wannan kuma Allah ya saukar da ita a lokacin da yawan wato shakka da zancen zuci da tunanin zuci dinga yawaita a cikin zakatun sahabbai. Abin ya zama ya tsananta gare su, wasu wasi. Sai kai ƙarar wannan wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sai ya ce da shi to gaya musu, Allah baya kama kowace rai sai da gwargwadon ikonta, baya kallafa mata komai sai abin da za ta iya.
لها ما كسبت.
Saboda haka wato wasu wasi da shaiɗan yake sa wa mutane a cikin zuciya, mutum ya dinga jin cewa wasu kalmomi suna yawo a zuciyarsa wanda inda zai furci da su zai iya fita daga musulunci. To idan mutum ya ji wannan, in dai bai fito ya furta da bakinsa ba, Allah ba zai kama shi da wannan abin ba. Saboda haka Allah baya kallafa wa rai shi abin da yake gwargwadon ikonta. Abu ne ya zo maka wanda ba yadda za ka yi da shi, ba za ka iya hana ranka ta ɗauki wannan abin ba. Duk abin da bawa aikata Na alkhairi, sakamakonsa ya tabbata a gare shi.
وعليها ما اكتسبت.
Haka nan dukkanin bayi, abin da suka aikata na sharri, sakamakon sharrin nan ya tabbata a kansu.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Waɗannan addu'o'i ne da Allah ya kawo mana su a ƙarshen suratul Baqara ce, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a kansu cewa ita Baqara gaba ɗayanta, akhirul baqarati baraka wa tarkuha hasara. Ita ƙarshen suratul Baqarati, wato da surar gaba ɗaya, musamman waɗannan addu'o'i da Allah yake kawo mana su a cikin nan, albarka ne. Sannan barinsu, mutum ya zama baya yawan karanta su, manzon Allah ya ce wannan asara ce. To saboda haka da aka ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su, sai manzon Allah, Allah yake gaya masa cewa duk abin da na faɗa maka, in ka faɗa, to a take ina cewa qad fa'altu. Duk abin da na faɗa maka, addu'o'in abin da duk ka gaya mun, ka roƙe ni, kana gama faɗa zan ce maka na yi maka. Saboda haka wato a kai tsaye addu'o'i ne waɗanda Allah ya amsa mana su, ya tabbatar mana da su. Kuma a yanzu ma da muke karanta su, to sai mu ɗauka yanzu muke roƙon Allah ya mana waɗannan abubuwan. Ga mu a makarantar Alƙur'ani, a gaban kitabun lahi, muna roƙon albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk abin da muka roƙa ɗin nan, abin da aka gaya mana muka faɗa, to Allah ya tabbatar mana a yanzu.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Ya Ubangijinmu, kada ka riƙe mu da laifi idan muka aikata abin da muka aikata bisa mantuwa ko bisa kuskure.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
Ya mahaliccinmu, kada ka ɗora mana abin da yake na tsanani a cikin lamarin addini, irin yadda ka ɗora wa waɗanda ke gabaninmu na al'ummatai irin su Banu Isra'ila, a wajen cewa in sun yi sabo aka ce su kashe kansu ko kuma yanke riga lokacin da ya zama najisa ta taɓa ta.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به.
Ya mahalicinmu, kar ka ɗora mana abin da ka san ba mu da ikon da za mu iya ɗaukansa.
واعف عنا.
Allah, ka shafe dukkanin zunubanmu.
واغفر لنا.
Allah, ka yi gafara gare mu, ka lulluɓe mu da rahaman nan taka.
وارحمنا.
Ka ji kanmu da rahaman nan taka.
أنت مولانا.
Kai ne mataimakin lamarinmu.
فانصرنا على القوم الكافرين.
Allah, ka taimake mu akan mutane kafirai.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
ألف لام ميم.
Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika.
الله لا إله إلا هو.
Allah shine sarkin da babu wani tabbataccen sarki sai shi kadai.
الحي القيوم.
Shine rayayyen sarki wanda yake ɗauke da sammai da ƙasai da ƙudurarsa.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل.
Ya sassaukan maka da Alƙur'ani, ya sallallahu alaihi wa sallama, abin cuɗanyawa da gaskiya, mai gaskatawa ga abin da ke gabansa na talifan da suke gabaninsa. Ya saukar da Taura da Injila tun kafin Alƙur'ani.
من قبل هدى للناس.
Ya saukar da su kafin Alƙur'ani don shiryawa ga mutane.
وأنزل الفرقان.
Ya saukar da Alƙur'ani mai rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya.
إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد.
Wallahi waɗanda suka kafirce da ayoyin Allah, azaba matsananciya ta tabbata gare su.
والله عزيز ذو انتقام.
Allah mabuwayi ne mai tsananin azaba ne ga wanda ya saba masa.
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء.
Wallahi babu abin da yake ɓuya gaban ilimin Allah ko a cikin sammai ko cikin ƙasai.
هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء.
Ne Allah da yake suranta ku a cikin mahaifa duk irin yadda ya ga dama.
لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Ba wani Allah da ya cancanci bauta sai shi kadai, shi ne mabuwayi cikin mulkinsa, gwani cikin aikinsa.
هو الذي أنزل عليك الكتاب.
Shi ne sarkin da ya saukan maka da Alƙur'ani.
منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات.
Wanda shi wannan Alƙur'ani wanda Allah ya sauka wa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi, Allah sai ya ce a cikinsa akwai ayoyi wanda suke masu bayyanannun ma'anoni, waɗanda an faɗa kowa zai gane. To irin waɗannan ayoyi su ne asalan wato wannan littafi na Alƙur'ani, wato su ne abin da ya shafi hukunce-hukunce na shari'a masu sauƙin ganewa. Wasu kuma daga cikinsu masu ɓoyayyun ma'anoni ne, Irin su alif lam mim, irin su hemim ain sin qaf, irin su nun, irin su tahi, irin su yasin da sauransu. To duk waɗannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo su ne don ya gwada ikonsa da gwanintarsa da fasaharsa da gajiyarwarsa a cikin Alƙur'ani. Saboda haka abin da ya fi so a irin waɗannan, in ya ja maka su, to ka risana masa, ka ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Kar ka wahala kanka wajen cewa sai ka kwakulo me yake nufi. Ba dole ne sai ka kwakulo dukkanin abin da Allah ya ƙunshi cikin Alkur'ani ba. Ba wanda ya sai wannan, tunda wato wani abu ne wanda ya burinkinta da shi, ya keɓanto da shi. To kada a wahala kai kan cewa sai an kwakulo me yake nufi da waɗannan abubuwan. Abin da yake so an zo a yi masa ladabi a kansu kawai. Saboda duk masanan da Allah ya musu irin abin da ya musu na sanin da bewar, su ma sun gajiya kan sai sun kwakulo wannan ma'anar. Saboda haka abin da suke yi ɗin nan, ka bi hanyar su shine mafi zama lafiya. In an jawo shi ne, Allah kai ka san ma'anar wannan abin naka, shikenan.
فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تاويله.
Allah ya ce amma waɗanda zukatansu ya zama akwai karkata ga barin gaskiya a cikinsu, za su dinga bibiyar abin da yake mai ɓoyayyen ma'anan nan na daga abin da ke cikin Alkur'ani. Suna ƙoƙarin cewa sai sun ƙwaƙulo abin da ke mai ma'anarsa da neman fitina da kuma neman fassararsa.
وما يعلم تاويله إلا الله.
Shi kuma Allah da ya zama shine mai wannan ya ce to ba wanda ya san ma'anar wannan abin sai shi kaɗai. To dan me mutum zai dinga wahala kansa kan cewa sai ya ƙwaƙulo abin da Allah ya ce ba wanda ya san ma'anarsa sai shi kaɗai? Ta ina za ka san abin da Allah bai san da kai ba?
والراسخون في العلم يقولون آمنا به.
Amma matabbata a cikin sani suna cewa mun ba da gaskiya da dukkanin abin da yake mai ɓoyayyen ma'anan nan don da ke mai bayyanannen ma'anan nan wanda ke cikin Alkur'ani.
كل من عند ربنا.
Suna cewa dukkanin biyun nan da mutashabihin nan da muhkamin nan mun yadda duk daga Ubangijinmu yake.
وما يذكر إلا أولو الألباب.
Ba kowa yake gane wannan ba sai ma abota hankula da tunani.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة.
Ya Ubangijinmu, kada karkatar da zukatanmu ga barin gaskiya bayan ka shirye mai zuwa gare ta. Allah ka ba mu rahama da shiriya daga gare ka.
إنك أنت الوهاب.
Wallahi Allah kai ne mai yawan baiwa ga bayinka.
ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه.
Ya Ubangijinmu, wallahi kai ne mai tara mutane ga ranar da babu mai ba kokwanto cikin aukuwar alkiyama kenan.
إن الله لا يخلف الميعاد.
Wallahi Allah ba ya saba alkawarinsa.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا.
Cikin ma'anar wannan aya da ta gabata akwai wannan hadisin da ya kamata ya zama lalle a liƙa wannan hadisi da fassarar wannan aya da take bayan mu da makaranta ta, wanda Imam Tabari ya rawaito shi daga Abu Musa al-Ash'ari, yake cewa sami annabiyya sallallahu alaihi wasallam. Shi Abu Musa al-Ash'ari ya ce ya ji annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙuli yana cewa ma akhafu ala ummati illa thalathu khilalin, babu abin da nake tsoronsa ga al'ummata face wasu tadodi guda uku. Wa zakara minha, ya ambata daga cikin guda uku nan cewa an yuftaha lahumul kitabu, a buɗewa waɗansu daga cikin al'ummata alƙur'anin nan, fa ya'khudhu al-mu'minu, sai mu'minin ya riƙa, yabtagi ta'awilahu, yana neman fassarar abin da Allah bai bayyana wa kowa ma'anarsa ba. Yabtagi tawilahu, yana neman fassararsa. Wala sai alamu tawilahu illa Allah, ina neman fassara abin da babu wanda ya san hakikanin fassara wannan abin sai Allah. Warasihuna fil ilmi, ita amma matabbata a cikin sani suna cewa kullum min inda rabbina, kowanne daga cikin mai bayanan ma'anan nan da mai boyayyen ma'anan nan mun yadda daga ubangijin mu yake. Ma yadhakaru illa ulul albabi, amma ba kowa yake gane wannan ba sai ma wata hankula. Saboda haka Allah baya son a masa karambani wajen cewa sai an kwakulo abin da ya ce a bar masa nasa ne shi kadai.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا.
Wallahi kafirai dukiyoyinsu Da abin da suka mallaka ba za su wadatar da su komai daga Ubangiji ba.
وأولئك هم وقود النار.
Sai waɗancan kan kusa ne su ne gumagumai na wutar jahannama.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم.
Kuma ya kawo wannan hadisi wanda har yau a dai wancan magana wanda Bukhari da Muslim suka rawaito daga nan Aisha, Allah ya kara mata yadda, ya ce manzo Allah ya karanta wannan aya, sai aka ji ya ce: huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun, zuwa ƙarshe. Sai ya ce: fa idza ra'aita alladhina yattabi'una ma tashabaha, in ka ga waɗanda suke ƙoƙarin bibiyar.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم.
Al'adunsu irin al'adun mutanen Fir'auni ne da wanda suke gabaninsu na al'ummatai kamar Adawa da Samudawa.
كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم.
Sun karyata da ayoyinmu, a sakamakon haka Allah sai ya kama su da zunubansu.
والله شديد العقاب.
Ubangiji mai tsananin hukuma ne ga wanda ya dace da ita.
قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم.
Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci Yahudawa ya ce ku musulunta, bayan ya dawo daga Badar, Allah ya bashi nasarar da ya bashi, to sai Yahudawa suka dinga cewa kada ka, wai suke cewa da shugaba alaihi salatu wasalam, wai kada manzo Allah ya rudu da cewa ya ji ya kashe wato waɗansu Ƙuraishawa wanda ba su iya sanin ma abin da yake na komai na yaƙi ba. Kada yana ganin dan ya samu nasara a Badar ya dinga ruɗuwa da cewa zai samu nasara a kansu. To shi ne shi Allah ya ce da manzo Allah, to ka gaya musu, ka gaya waɗannan kafirai, da sannu za a yi nasara a kanku, za a rinjaye ku, sannan za a tashe ku zuwa jahannama kuna wulakantattu.
وبئس المهاد.
Tunda makoma shimfiɗa wutar jahannama.
قد كان لكم آية في فئتين التقتا.
Wallahi kuna da aya bayyananniya a cikin jama'a guda biyu da suka gamu da junansu a ranar Badar, su ne muminai kenan da kafirai.
فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة ترونهم مثليهم رأي العين.
Jama'ar da suke yaƙi don taimakon addinin Allah su ne sahabbai su 313, kuma wanda wato an ce mafi yawansu ma duka 'yan sati ne, ba su da wani gata, ba su da makamai, silaken da suke da su duk bai wuce guda shida ba, da 'yan makamai wanda su wuce guda takwas ba, kuma yawancin duk a ƙasa ma suke. Da kuma wannan jama'a ta biyu wadda kafira ce mai kafircewa da Ubangiji, suna ganin su misali kamar ninkin su ne guda biyu.
والله يؤيد بنصره من يشاء.
Allah kuma yana taimakon wanda ya ga dama daga bayansa da taimakonsa.
إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Allah ya kaddara wannan jama'a su yan kaɗan ɗin suka yi nasara da wanda suke masu yawa saboda ikonsa da ƙudurarsa. Allah yana taimakon wanda ya ga dama da ni'imarsa nasa da taimakon nan nasa.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث.
Wallahi a cikin wannan wato misali da Allah ya bayar na nasarar muminai a dagar Badar akwai izinace izinace ga mabota hankula da tunani. Ubangiji ya ci gaba da cewa an ƙawata wa mutane san sha'awaice sha'awaice na daga abin da ado yake kiransu zuwa gare shi, wanda shaidan yake ƙawata musu, na daga yawan san mataye da san 'ya'ya da dukiyoyi ababen dankarewa na daga dinare da kuma azurfa, da dawaki kyawawa ababen alamantawa, da kuma manya-manyan dabbobi na ibulu da bakaru, raƙuma da kuma shanu da tumaki, da abin da yake na hatsi da kuma sauran ƙawace-ƙawace na duniya.
ذلك متاع الحياة الدنيا.
Allah ya ce duk wannan amfani ne kaɗan na rayuwar duniya.
والله عنده حسن المآب.
Kyakkyawan makoma ta tabbata ga Ubangiji.
قل أنبئكم بخير من ذلكم.
Allah ya ce gaya musu, bana ba ku labari da abin da yake mafi alkhairi daga wannan abin da aka ambata: zinariya, azurfa, dawaki da raƙuma da dukiyoyin ababen dankarewa da mataye da 'ya'ya da wasansu ba? Akwai abin da ya fi su.
للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله.
Allah ya ce waɗanda suka tsoraci shirka suna da aljannatai waɗanda ƙoramai ke kwarara a ƙarshensu a ranar alƙiyama, sannan kuma za su dawo a cikin wannan ni'ima.
Sannan kuma wato da mataye ababen tsarkakewa daga dukkanin ƙazanta ko haila, ga kuma yadda daga Ubangiji.
والله بصير بالعباد.
Allah mai gani ne daga bayinsa. To ashe kenan wanda Allah ya bashi waɗannan, to sun fi wancan abin da ake faɗa, wannan kawace-kawace na duniya wanda aka faɗa a baya.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا.
Ubangiji ya tanaji waɗannan ni'imomi ga bayinsa waɗanda suke roƙonsa a duniya, suna cewa ya Ubangiji ka ba ya Ubangiji mu hakika mun ba da gaskiya da kai, mun gaskata annabinka, Allah kai gafara gare mu.
وقنا عذاب النار.
Ka kiyashe mu azabar wuta.
الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
Masu yawan juriya kan biyayyar Ubangiji, masu yin gaskiya cikin imaninsu, masu yawan biyayya ga Allah, masu ciyarwa da abin da Allah ya ba su, masu yawan neman gafara Allah cikin lokacin sahur.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
Ubangiji ya yi shaida, ya shaida a bisa zatinsa subhanahu wata'ala, ya shaida wa kansa da cewa shi kaɗai ne Allah da babu wani Allah sai shi kaɗai. Mala'iku ma sun yi wannan shaida, haka ma mabota ilimi a mataki na uku su ma sun yi shaida a bisa kaɗaitakar Ubangiji. Allah shi ne wanda ke tsaye da adalci tsakanin bayinsa.
لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Babu wani Allah da ya cancanci bauta sai Allah, shi ne mabuwayi mai hikima cikin tsarinsa ga halittarsa.
إن الدين عند الله الإسلام.
Wallahi addini tabbatacce a gurin Allah shine addinin musulunci.
وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Waɗanda aka ba su littafi ba su dinga saɓani ba sai bayan da ilimi ya zo musu, sannan suka dinga saɓani don shishigi tsakaninsu.
ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Duka mai kafircewa da ayoyin Allah, Allah mai garajen sakamako ne a gare shi.
فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن.
Ya annabi sallallahu alaihi wasallama, in sun yi jayayya da kai a cikin lamarin da Allah ya baka, to ce ne da su ni na miƙa fuskata da kulliya ta zuwa Ubangiji da ni da duk waɗanda suka bi ni na muminai.
وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أسلمتم.
Kuma ka gaya wa waɗanda aka ba su littafi na Yahudawa da Nasarawa da mushrikan Larabawa, ka ce da su ku musulunta.
فإن أسلموا فقد اهتدوا.
In sun musulunta to sun shirya.
وإن تولوا فإنما عليك البلاغ.
In suka ba da baya gaba da shirya suka ki ba da gaskiya, to babu abin da ke gare ka ya sallallahu alaihi wasallam sai fa yadda ake kawai.
والله بصير بالعباد.
Allah mai ganin bayinsa ne.
إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق.
Wallahi waɗanda suke kafircewa da ayoyin Allah sannan suke karkashe annabawa ba da haƙi ba.
ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم.
Sannan suke kashe waɗanda suke umarni da adalci na daga mutane, an ce su ne Yahudawa, wanda wato sun kashe, wato an ruwaito cewa sun kashe annabawa guda 43 lokaci ɗaya. Malamansu su 70 suka hane su kan wannan abin da suka yi, suka ƙursta su akan wannan abin da suka yi, to sai suka haɗa har su ma suka kashe su. Tsakanin malaman da suka hana su ɗin da annabawan da suka kashe, sun kashe mutum 213 kenan. To saboda haka Allah ya ce wanda suke wannan abin a yi musu albishir da azaba mai raɗaɗi.
أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة.
Waɗancanan ka ne ayyukansu suka taɓe a duniya da lahira.
وما لهم من ناصرين.
Ba su da mataimakan da za su hana azabar Allah gare su.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون.
Ya sallallahu alaihi wasallama, ka duba mana zuwa waɗanda aka ba su wani rabo na daga attaura, wanda ake kiransu zuwa littafin Allah dan ya hukunci tsakaninsu, sai ka ga sannan sai ga waɗansu wani yanki daga cikinsu suna ba da baya, suna masu bijirewa gaba da hukuncin manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama. Ta sauka wannan an saukar da ita a sanda wasu Yahudawa biyu suka yi zina, saboda haka suka kawo ƙara zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya musu hukunci da cewa a je a musu rajamu. Suka ce to ba su karɓi wannan hukunci ba.
Suka ƙi. Aka ce to a kawo Attaura ɗin. Aka kawo Attaura, aka karanta ga hukuncin da Allah ya yi, abin da manzon Allah ɗin ya faɗa shine dai abin da aka ce a yi musu a cikin Attaura ɗin. Saboda haka manzon Allah ya sa aka jefe su, suka zama suna fushi mutanensu akan wannan abu.
ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات.
Wannan ya tabbata a gare su saboda su Yahudawa suna cewa wutar Allah ba za ta ƙona su ba sai 'yan kwanuka ababen ƙirgewa, shine kwanaki 40 kawai, iya kwanakin da wato kakanninsu suka bauta ɗan maraƙi.
وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون.
Abin da suke ruɗe, abin da suke wato abin da suke ƙirƙira ya zama ya ruɗe su a cikin addininsu.
فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه.
Ya halinsu zai kasance in muka tara su a ranar da babu kokonto cikin aukuwar alƙiyama kenan.
ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Aka saka wa kowace rai da abin da ta aikata, su ba za a zalunce su da komai ba.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء.
An samu lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya alƙawarta wa al'ummarsa mulkin Farisa da Rum. Yace da su, ya ku sahabbaina, ina muku alƙawarin cewa sai fa kun mallaki Farisa da Rum. To a wannan lokaci Farisa da Rum ɗin nan su ne ƙasashen da suka mallaki kayan yaƙin da babu ƙasar da ta mallaki kayan yaƙi kamar su. Saboda haka sai munafukai suka dinga cewa haihata haihata, yaushe za a ce waɗannan raunanan fakiran da suke tare da shi za su mallaki Farisa da Rum? To shine sai Allah ya saukar da wannan aya. Gaya musu ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, gaya musu, ya Allah, kai ne sarkin da kake ba da mulki ga wanda kaga dama daga halittarka.
وتنزع الملك ممن تشاء.
Kai ne Allah da kake ƙwace mulki daga wanda kaga dama a sanda kaga dama.
وتعز من تشاء.
Kai ne Allah da kake buwayar da wanda kaga dama, ka kasaitar da shi a rasa yadda za a yi da shi a wannan lokacin.
وتذل من تشاء بيدك الخير.
Kuma kai ne wanda kake kaskantar da wanda kaga dama, alkhairi baki ɗaya ya tabbata a ƙudurarka.
إنك على كل شيء قدير.
Ubangiji, hakika kai ne mai iko akan komai. Inda wato masu mulkin duniya suna duban wannan ayar, da wani bai wa Allah ɗagawa ba. Allah yana tabbatar mana da cewa duk abin da za a ce wani mulki ko wani shugabanci nasa ne, wanda duka gan shi da shi to shine ya bashi. Kuma dabara ko ƙarfi baya ba mutum mulki. Allah ne sai ya ƙaddara, sannan dabara in akwai ta ta yi amfani. In ƙulle-ƙullen za su yi amfani sai idan Allah ya ƙaddara tukunna. Saboda haka idan ya tashi ba da mulki zai bayar. To kuma idan ya bayar irin yadda ake jin zaƙinsa, ake jin garɗinsa, to kuma shi kenan sai a fara yi wa Allah ɗagawa. To saboda haka in aka fara wannan ɗagawa, sanda ya ga dama zai karɓi abin, sai a farko sai ce tutil mulka. In ya tashi wajen tashi ta farko bayarwa yake. Amma daga sanda aka karɓa kuma aka fara jin zaƙinsa, aka fara ruɗuwa da shi, to kuma sai shaiɗan ya fara kumbura mutum, sai ya dinga cewa ba wanda zai iya ƙwata wannan mulkin. Saboda haka sai ce idan lokacin tafiya ya zo, wa tanzi'ul mulka, sai ce ƙwacewa kuma yake a sannan ba a so zai ƙwace. To saboda haka in ya ƙwace kuma babu yadda za a yi. To shi yasa wato babu tashin hankali a wajen wanda ya ruɗu da mulkin duniya. In aka ce maka za ka ga zuciyar ran da za a ce gobe za ka ba da mulki, ko zaɓe ne lokacin ya ƙare gobe za ka ba wani, to wannan daren fa inda ka san daren a tafi lahira haka yake. To babu dabara a cikin mulkin irin in Allah ya baka da sana'a Ubangiji, ka yi ƙoƙari ka kwatanta abin da Allah yake so, to sai ka samu sassauci wurin Ubangiji. To amma irin ɗagawan nan da muke ganin masu mulkin duniya suna yi yanzu, wannan daular da take ganin ta fi ƙarfin kowa, in ka ga ɗagawar da mai daular yake yi da yadda yake ganin kowa ba kowa ba, komai ba komai ba, sai ka ce bai san Allah ba. Shi ne masana suke cewa wanda bai san Allah ba ya ji daɗinsa. To inda ya san Ubangiji ba zai wannan ɗagawar ba. Saboda haka Allah ba abin da yake so in ya baka mulki illa ya ga ka risina masa, ka kwatanta adalci, sai ya baka kai ta yi. Amma in akwai ɗagawa, akwai jin izza, akwai zalunci, To fa Ubangiji ba zai baka ka je ko ina da wannan mulkin ba. Komai imaninka, to Allah zai ƙwace mulkin kuma ya wulaƙanta ka. Allah kai mana muwafaqa.
وتذل من تشاء بيدك الخير.
Kana kaskantar da wanda kaga dama, alkhairi gaba ɗaya ya tabbata cikin kudurarka ya Ubangiji.
إنك على كل شيء قدير.
Ubangiji, lalle kai ne mai iko bisa komai.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل.
Duk inda ake mulki har alƙiyama ta tashi, ba za a yi mulki irin na Annabi Sulaimanu ba, ba za a yi ba, an yi kuma za a sake yi ba. Amma Annabi Sulaimanu alaihi salatu wassalam, mulkin yana sauka wurin yana irsanawa ga Allah, ina sunkuyar da kansa ga Ubangiji. To haka ake son shugabanci in Allah ya baka, gwargwadon nauyinsa, gwargwadon kuma kaskantar da kanka ga Ubangiji, sai a raba lafiya da shi.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل.
Kwatanta adalci gwargwadon iko. Shi kuma adalci, mutane da yawa ba kowa yake gane me ake nufi da adalci. Wanda ya cancanta ka ƙi masa, to wannan shi ake cewa zalunci. To shi kuma zaluncin nan da an fara shi, Allah karye mai yinsa yake. To saboda haka babu abin da ya kamata masu shugabanci su yi ƙoƙarin guzarinsa don a sauka lafiya a gama lafiya irin a kwatanta adalci gwargwadon iko.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل.
Kana shigar da dare cikin rana kuma kana shigar da rana cikin dare ya Ubangiji.
وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي.
Kana fitar da matacce daga rayayye, kana fitar da rayayye daga cikin matacce.
وترزق من تشاء بغير حساب.
Kana arzuta duk wanda kaga dama ba don hisabi ba daga gare ka.
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين.
Kada muminai su riƙi ba su ke ciki daga kafirai, in za su riƙa su ɗauka daga cikin muminai ‘yan uwansu.
ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقيه.
Wanda kuma duk yake ɗaukan ba su ke ciki daga cikin waɗanda suke kafirai ko maƙiya musulunci, to wannan baya daga cikin wani abu na daraja a gurin Ubangiji. Sai dai fa idan kuna jin tsoron wani abu ne daga wayannan kafiran, to wannan babu laifi ku yi muwalaci da su, ku ba su wani abu na amana ku, amma a zahiri, amma kar ku ba su zahiran wa batinan.
ويحذركم الله نفسه.
Allah yana ƙara tsoratar da ku zatinsa akan kada ku miƙa amana ku ga waɗanda suke kafirai, wanda suke maƙiyanku.
وإلى الله المصير.
Makoma ta tabbata ya zuwa Ubangiji.
قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله.
Sai idan kun bayyana da abin da ke cikin zukatanku ko kun ɓoye, duk ɗaya ne, Allah yana sane da shi.
ويعلم ما في السماوات وما في الأرض.
Yana sane da abin da ke cikin sammai da ƙasai.
والله على كل شيء قدير.
Allah mai iko ne shi kan komai.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا.
Ran da kowace rai, ka ambata ran da kowace rai take samun abin da ta gabatar na alkhairi ko shari a ajiye a gabanta.
وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا.
Abinda kuma kowace rai ta aikata na daga sharri, in ta gan shi a gabanta sai ta dinga cewa ina ma tsakaninta da shi akwai tazara mai nisa.
ويحذركم الله نفسه.
Allah yana ƙara tsoratar da ku zatinsa akan miƙa lamarin ku zuwa maƙiya ga addinin musuluncin ku.
والله رؤوف بالعباد.
Ubangiji mai tausasawa ne ga bayansa, mai tsananin jin kai ne gare su.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم.
Faɗa musu ya sallallahu alaihi wasallama, in kun kasance kuna son Allah kamar da kuke faɗa, to ku bi ni. In kun bi ni, to sai Allah ya so ku, sai kuma ya gafarta zunubanku.
والله غفور رحيم.
Allah mai gafara ne mai rahama ga bayansa.
قل أطيعوا الله والرسول.
Ku bi Allah, ku bi annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
فإن الله لا يحب الكافرين.
Wallahi Allah baya son kafirai, yana hukuba gare su.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
Wallahi Allah ya zaɓi wato Annabi Adamu da Annabi Nuhu da Annabi Ibrahimu da kuma wato Annabi Ibrahim, ya zaɓe su akan alam ɗin zamaninsu.
ذرية بعضها من بعض.
Dukkanin su zuriya ne wanda shashinsu daga cikin shashinsu ya kasance.
والله سميع عليم.
Allah mai jin abin da ake faɗa ne, masani da halin bayansa.
إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا.
Ka faɗi lokacin da Wato matar Imranu ita ce Hannatu, lokacin da wato ta begantu zuwa samun ɗa, sai ta ji alamar ciki a tare da ita. Sai take cewa, ya Ubangiji na, hakika ne maka alkawarin na yi bakance na abin da ke cikin cikin nan nawa, in ka bani ɗa namiji zan sanya shi abin ‘yantawa wanda ba zai hidimar kowa ba sai ɗakin Baitul Maqdis naka.
فتقبل مني.
Allah, ka karɓi wannan alkawari daga gare ni.
إنك أنت السميع العليم.
Ya Allah, hakika kai ne mai jin abin da ake faɗa, kai ne masani da addu'ar bayinka.
فلما وضعتها قالت ربي إني وضعتها أنثى.
Lokacin da ta roƙi wannan abin da ta roƙa, ta tashi haifa ko sai ta haifi mace. Tana tunanin a ce namiji za ta haifa, domin tana so ya zama ya kai ya kawo a cikin ɗakin Allah, yana hidima a cikin Baitul Maqdis. To kuma sai ta haifi mace, wanda ita mace akwai abin da zai iya hana ta kai kawo in tana cikin larurar mata, ba a shiga masallaci a wannan halin. To sai zama macen Allah ya bata.
والله أعلم بما وضعت.
Allah ne masani da abin da ta haifa, amma dai mace bata zama kamar namiji a wajen kai kawo cikin hidimar ɗakin Allah ba.
وليس الذكر كالأنثى.
Mace bata zama kamar namiji ba.
وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Hakika ne na ambace ta Maryamu, kuma na neman Ubangiji ka tsare ta da ita da zuriyarta, ka tsare su daga sharrin shaidan abin kora daga rahamarka.
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكرياء كلما دخل عليها زكرياء المحراب وجد عندها رزقا.
Allah sai ya karɓi wato wannan addu'a tata daga Nana Maryamu, daga ita mahaifiyar tata. Allah ya karɓi ta kyakkyawar karɓa. Allah ya dinga tasar da ita da kyakkyawan tashi. Ya zama wato tana tashi a kowace rana irin tashin da ɗa yake yi a gaban mahaifiyarsa a cikin shekara guda. Wato kenan a cikin kwana 14 a sati 2 ta zama cikakkiyar budurwa. Sannan kuma wato da ta haife ta, da ta same ta, ta gashi ta kaiwa wato limaman da suke kula da hidimar ɗakin Allah, masu hidima a wannan guri, ta ce ga wannan ya ta alƙawarin da ya tsakanin da Ubangiji. Sai kowanne ya ce ina so shi ne zai ɗauki renanta da shayar da kulawa da ita. Aka rasa wanda zai bara wani. To sai suka ce to abin da ya kamata a yi ƙuri'a kan cewa dukkanin wanda ya ci wannan ƙuri'a to shi kenan ya zama shi zai ɗauki kulawa da ita. A kan sharaɗin za a je a dinga jefa alƙaluma a kan ƙoramar Urdun. Duk wanda ya caka alƙalaminsa, to wanda ya caka alƙalamin, alƙalamin ya faɗi. Inda ya faɗi to baya ciki. Amma wanda alƙalaminsa ya tsaya to shi ne za a ba shi shayar da ita. To ana jajjefawa sai na Annabi Zakariya sai ya tsaya kyam akan ruwa. Aka ce an ban masa. Saboda haka ya ɗauko ta ya ci gaba da renanta.
كلما دخل عليها زكرياء المحراب وجد عندها رزقا.
Annabi Zakariya'u ya zama shi ne mai kula da ita. Sai ya zama ya zo ya gina mata dogon bene kan hasumiya, ya kai mata ɗaki a cikin hasumiya. Ba wanda yake zuwa inda yake sai ita. Da wani dogon tsani nasa, shi yake ɗauko tsaninsa daga gida ya zo ya saka, ya kai mata abin sha da abinci. In ya gama ya ɗauke tsanin sai mai da shi gida. Amma abin mamakin shine sai ya zama duk sanda ya je wurinta, to sai ya dinga samun wani abin marmari wanda a wannan lokaci a Falasɗin in zamanin sanyi ne ba a samunsa sai a lokacin zafi. In kuma ya je lokacin zafi sai ya samu abin marmarin da ba a samunsa sai a lokacin sanyi. To shi kansa abin sai ya ɗaure masa kai. Ce ya Maryamu, ta ina ke samun wannan abincin da duk Falasɗinu babu shi a yanzu?
نعم. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله.
Ce wannan daga Allah yake. Allah ne yake kama wannan abin da ka gan shi a yanzu.
إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Wallahi Allah yana azurta wanda ya ga dama ba da wani hisabi ba. Wannan shine wato abin da aka fara gani a wannan zamani na bayyana karama, karamatul auliya'i. Ita Nana Maryamu, an mafi magana mafi inganci an ce ita ba annabi ce ba, waliya ce. To ga irin abin da yake bayyana a gare ta daga karama. Ana zuwa gunta a zamanin ɗari a samu ɗan marmarin da ba a iya samun sa a wannan ƙasa gaba ɗaya sai a lokacin zafi. In an je kuma a zafi sai a samu abin da ba a samun sa a wannan ƙasar gaba ɗaya sai lokacin sanyi. A samu abinci dafaffe A gabanta, wanda shi Annabi Zakariya ya san ba shi kawo wannan abincin ba. Da ya tambaye ta, "Ya Maryamu, anna laki hadha? Ta ina kika samu wannan?" Qalat huwa min indillahi, daga Allah yake. Dan an ce wannan abincin ma daga aljanna ake kawo mata shi. To saboda haka sarkin da ya ɗauko abinci daga aljanna ya kawo wa a sai da Maryamu, ba tana annabiya ba, wannan abin da ya karama ce a tare da ita. Saboda haka malamai suke cewa, malaman tauhidi suke cewa, wato inkarin musun karamar waliyai zai kai mutum zuwa musun mu'jiza annabawa, saboda da karama da mu'jiza duka Alkur'ani ne kawo labarinsu. Gashi a nan karama ce ake magana, kuma cikin Alkur'ani Allah ya ba mu labarin abin da ya faru na karamar. To shi yasa suka haɗu akan cewa, kamar shi Malam Ibrahim Laqani a cikin Jawharatul Tauhidi yake cewa, wa athbitan lil awliyal karama wa man nafaha fanbadhan marama. Ka tabbatar da yana daga abin da ake son dukkanin mai imani da Allah ya yadda da shi a cikin imaninsa, ya yadda da karamar waliyai. Cewa man nafaha, wanda ya kore maka karamar waliyai, fanbadan marama, shi ma ka jefar da maganarsa. Dan me za a jefar da maganarsa? Ai karamar a nan gashi Allah ne ya kawo ta. To ta yaya wanda ya jefar da maganar Allah, dan me shi ba za a jefar da maganarsa ba? To haka lamarin yake.
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة.
A nan ne Annabi Zakariya'u ya roƙi ubangijinsa, ya ce, "Ya Allah, ka bani zuriya ɗayyiba mai tsarki daga gare ka."
إنك سميع الدعاء.
Allah, kai ne sha roƙo.
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
Shi ne ake cewa da gamo da kasawa. A take addu'ar Allah, ina so ka bani ɗa. Aka ce da Jibril, gaya masa mun bashi. Jibril ya kirawo shi, yana tsaye a cikin mihrabi a cikin masallacinsa, cewa Ubangiji ya ce in gaya maka yana maka albishir da samun ɗa, sunansa Yahaya, mai gaskatawa da kalma kasantacciya daga Ubangiji, shi ne Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kuma shugaba ne shi, sannan abin kiyayewa ne daga shafar mata, kuma annabi ne shi daga cikin bayan Allah managarta.
قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر.
Ya ce, "Ya Ubangiji, ta ya za a ce in samu ɗa, ina da ɗa, bayan wato ga girma ya riske ni, na kai kimanin ƙarshen shekara 120, matata bakarara ce, tana shekara 100 ba ɗaya, ta ina za mu samu ɗa?"
قال كذلك الله يفعل ما يشاء.
Ya lamarin ya zai tabbata, dan Allah shi ne yake halittar abin da ya ga dama, zai halarci ɗa daga gare ku.
قال رب اجعل لي آية.
Yace, "Ubangiji, ina so ka nuna min alama wadda za ta tabbatar da cewa matan nan ta samu ciki daga gare ni."
قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا.
Alama ka shine daga sanda ka zo masallaci, ya zama waɗanda ka saba hira da su ka kasa magana da su, ba za ka iya fahimtar da su komai ba sai ta hanyar nuni, ka ishara, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Amma za ka yi magana ka kasa. To da ka ji haka, to ta samu cikin nan. Babu abin da za ka iya yi a wannan hali sai ambaton Allah. In zikiri ne za ka iya yi, amma magana ba za ka iya ba tsawon kwana 3.
واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار.
Ta ambaton Ubangijinka ambato mai yawa, sannan kai tasbihi a cikin safiya da yammaci.
وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين.
Ka ambata lokacin da Allah yake cewa da mala'ika Jibrilu, "Ya Maryamu, wallahi Ubangiji ya zaɓe ki, ya tsarkake ki daga shafan maza, ya kuma zaɓe ki akan matayen zamanin ki, ya fifita ki akan su."
يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين.
Ya Maryamu, ki biyayya ga Ubangijinki, ki yi sajada, ki yi ruku'u, ki sallah tare da masu yin sallah.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wannan abin da ka ji ina cikin labaran gaibu da muke wahayi sai zuwa gare ka.
وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم.
Ba ka tare da mutanen nasu a sanda suke ƙoƙarin jefa alƙalumansu a kan ruwa, suna yin ƙuri'a kan cewa wane ne wanda zai ɗauki renon ita sai da Maryamu.
وما كنت لديهم إذ يختصمون.
Ba ka tare da su a sanda ke jayayya kan cewa wane ne wanda zai ɗauki shayar da ita da renanta.
إذ قالت
Ballantana ka sani haka, ba wani labari sai da muka sanar shekacin Alƙur'ani.
إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه.
Ka ambaci lokacin da mala'ika Jibril yake cewa da Maryamu, lalle Allah yana miki albishir da samun kalma daga gare shi, wato shine ɗa.
اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة.
Kuma Allah ya raɗa masa suna da cewa sunansa Almasihu Isa ɗan Maryamu, wato abin shafa ko mai shafa da izinin Ubangiji. Shi Annabi Isa Almasihu mai alfarma ne shi a duniya da lahira.
ومن المقربين.
Kuma yana cikin bayan Allah managarta makusanta zuwa gare shi.
ويكلم الناس في المهد وكهلا.
Sannan za a haife shi, zai dinga magana da mutane sanda yake shimfiɗar gunya, shimfiɗar jarirai. Sannan zai dinga magana da mutane sanda yana gwarzo ɗan shekara 30 da abin da yake na sama.
ومن الصالحين.
Kuma yana cikin bayan Allah managarta.
قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر.
Maryam ta ce, ya Ubangiji, ta yaya za a ce ina da ɗa bayan babu wani ɗan adam da ya taɓa shafata ko da aure ko da waninsa?
قال كذلك الله يخلق ما يشاء.
Jibril ya ce yadda Allah ya gaya miki nan haka abin zai kasance. Shi kuma Allah shi ne mai halittar abin da ya ga dama, kuma sai ya halicci ɗa daga jikinki ba da uba ba.
إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Ai shi Ubangiji ba abin da yake kan da garki a tsakanin lamarinsa. Duk sanda ya tasan hukunta lamari, zai ce da abin nan samu, shikenan kawai abin sai ya samu.
ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل.
Allah zai sanar da shi rubutu da hikima da Attaura da Injila.
ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم.
Kuma zai sanya shi manzo zuwa Banu Isra'ila a cikin ƙuruciyarsa. Saboda haka sai Jibrilu alayhi salam sai ya busa a cikin zanin rigar ita a sai da Maryam. Yana yin wannan busa sai ga ciki ya samu da umarnin Ubangiji subhanahu wata'ala. Lokacin da Allah ya aiko shi idan ya yi manzo zuwa Banu Isra'ila, sai ya je musu yi ce, hakika ni na zo muku da ayoyi daga Ubangiji na a bisa gaskiyata.
إني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طائرا بإذن الله.
Ce wallahi ni zan dinga halittar muku, zan suranta muku daga cikin yumɓu, zan mulmula muku abin da yake na kamar tsuntsu a cikin kamanninsa, sannan sai in busa masa rai da izinin Ubangiji, sai ya tashi sama ina tafiya da izinin Ubangiji.
وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله.
Annabi Isa alaihi salatu wasalam bai taba da cewa shi dan Allah ba ne. Duk inda zaka ji inda yake faɗa cewa matan da yake faɗa inda za mu zo gaba, inni Abdullahi atani alkitaba waj'alni nabiyyan, ni bawan Allah ne. Bai taba nasa cewa shi dan Allah ba ne duk inda yake. To saboda haka a nan ma da yake cewa zan halittar muku da abin da zan halittar muku da shi daga cikin wato yunƙu, fa anfuhu fihi, zan busa ne a cikin sa, fa yakunu ta'iran, sai ce bi iznillahi, da izinin Allah. Idan Annabi Isa Allah ne, to kuma a gurin wani Allah zai nemi izini? Ba sai aikin Allah ba? To saboda ya san shi ba Allah ba ne, ce zan busa masa amma da izinin Allah, saboda shi ba Ubangiji ba ne.
وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله.
Kuma zan dinga warkar da makaho wanda aka haife shi bai taba gani ba, da mai ciwon kuturta wanda ya tsummari sun gutsire sun faɗi, da na shafa na ce Ruhul Qudsi, sai an yatsun su fito, sai ido ya fito. Amma duk wannan zai shi ne bi iznillahi, da izinin Ubangiji na.
وأنبئكم بما تاكلون وما تدخرون في بيوتكم.
Zan dinga ba ku labari da abin da kuke ci da wanda kuke ɓoyewa a cikin gidajenku, a cikin rumbunanku, da izinin Ubangiji.
إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Kuma a cikin wannan abin da na gaya muku, to akwai alama wadda ke nuna gaskiya ta in kuka kasance masu ba da gaskiya da Allah.
ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم.
Na zo muku ina mai gaskatawa da abin da ke gabana na Attaura, Dan halatta muku abin da aka haramta muku kafin zuwa na.
وجئتكم بآية من ربكم.
Na zo muku da aya bisa gaskiya ta daga Ubangijinku.
فاتقوا الله وأطيعون.
Tsoron Allah, ku biyayya gare ni a cikin umarni na.
إن الله ربي وربكم فاعبدوه.
Wallahi Allah ne mahalicci na, shi ne mahaliccinku, shi kaɗai za ku bautawa.
هذا صراط مستقيم.
Wannan abin da nake kansa ɗin nan da abin da nake umarninku da shi na cewa inna Allaha rabbi wa rabbukum, to wannan shine tafarkin Allah madaidaici.
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله.
To lokacin da Annabi Isa ya hasashen za su kafirce mutanen nan nasa, har ma suna nufin za su kashe shi, sai ce to ya ku mutane nawa zai taimake ni a cikin tafiya zuwa Ubangiji?
قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون.
To sai hawariyawa, waɗannan wato masu ban gaskiya na ƙololuwa a cikin mutanensa, suka ce mu ne mataimakan Allah tare da kai. An ce su ne wanda suka fara ba da gaskiya da shi, su 12. An kira su wato hawariyun saboda hawarul bayadi, wato suna faranta suna sa kaya kalkalkal farare, kuma dukkaninsu wato fararen kayan ne da su. Saboda haka suka ce mun ba da gaskiya da Allah, kuma ka shaida hakika mu musulmi ne, mun ba da gaskiya tare da kai.
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
Suka ce ya Ubangijin, mun ba da gaskiya da abin da ka saukar da shi na Injila, sannan mun ba Annabi Isa, ka rubuta mu daga masu yin shaida da kaɗai ta kar ka.
ومكروا ومكر الله.
Sai suka shirya makilci akan yadda za su kashe Annabi Isa alaihi salatu wasalam.
والله
Suka tsara wanda zai masa kisan gila ya daddatsa shi. Allah kuma ya shirya musu sakamakon makircin nan, Allah ya kawo masa da wannan shari nasu.
والله خير الماكرين.
Allah ne fiye yin masu iya sakamakon makirci. Suka tsaro wanda zai zo ya kashe shi. To shi kuma Allah ya shirya masa cewa sai ya aiko masa da wani girgije mai kamar farar sajjada, ya hau kai, shikenan sai ya harɗe akan wannan shimfiɗa ta girgije. Allah sai ya sama da shi, ya ɗauke shi.
إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا.
Ambata san da Allah yake cewa ya Annabi Isa, hakika ne zan ɗauke ka zuwa sama, zan ɗaukake ka zuwa sama ba tare da mutuwa ba, sannan kuma zan tsarkake ka, zan nisanta ka ga waɗanda suka kafirce, zan sanya ka kuma
وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة.
Zan ɗora waɗanda suka bi ka a saman waɗanda su ba da gaskiya da kai ba har tashin alƙiyama.
ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
Sannan makoma ku ta tabbata zuwa gare ni, zan yi hukunci tsakaninku cikin abin da kuke sassaɓawa cikinsa.
فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة.
Amma kafiransu zan musu azaba matsananciya a cikin duniya da lahira.
وما لهم من ناصرين.
Ba su da mataimakan da za su hana azabar Allah gare su.
وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فنوفيهم أجورهم.
Amma waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata kyawawa, za mu cika musu ladaddakinsu.
والله لا يحب الظالمين.
Allah baya son azzalimai, yana mummunan hukuma gare su.
ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم.
Ana gama wannan, Allah sai ya ko Annabi Isa alaihi salatu wasalam wannan farin girgijen, aka yi masa shimfiɗa da shi, ya hau kai kuma yana sallama da mahaifiyarsa. Mahaifiya tana kuka, shi ma yana kuka. Sai ta makalkale shi, hadari ya fara ɗaga shi sama, ya ce yi haƙuri, ki rabu da ni, na tafi, amma alƙiyama za ta haɗa mu. Saboda haka ya tafi zuwa sama. An ce wannan ya faru a cikin Falasɗin, a Baitul Maqdis. An ɗauke shi zuwa sama yana ɗan shekara 33. Mahaifiyarsa ta rayu bayan tafiya da ya yi mata shekara 6. Al-Imam Bukhari da Muslimu sun ruwaito hadisin da yake cewa lalle Annabi Isa alaihi salatu wasalam zai sake saukowa duniya. Wato in ya sauko dab da alƙiyama zai sauko, zai zo ya yi shari'a da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai kashe Dujal, zai halatta kashe duk inda alade yake, za a kashe shi a duniya, za a karya, za a ɓaɓɓalle shi, ba za a ƙara ganin sa ba. Sannan zai ɗora jizya akan dukkanin waɗanda su imani da Ubangiji ba.
Sannan zai zauna a cikin doron duniya kimanin shekara 40. Bayan ya rayu shekara 40, sannan zai tafi a Madinatul Rasul sallallahu alaihi wasallama, a nan zai karasa rayuwarsa, a nan zai rasu bayan ya cika shekara 40. Sannan za a yi masa sallah, za kuma abin da shi a kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم.
Wannan abun ambato na lamarin Annabi Isa shine muke karanta labaransa gare ka ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, na daga ayoyin Ubangiji na Alkur'ani da kuma ayoyi wanda suke masu hikima cikin ma'anoninsu.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم.
Wallahi misalin Annabi Isa a cikin bakuncin lamarinsa kamar misalin Annabi Adamu ne. An sifanta abin da yake bako da wanda ya fi shi bakunta. In ana mamakin Annabi Isa alaihi salatu wasalam, Allah ya halicce shi daga uwa ba daga ɓangaren uba ba, to kuma ga wanda yake mafi bakunci shine Annabi Adamu, wanda aka yi shi ba daga uwa ba, ba daga uba ba, daga ainihin ƙasa Allah ya halicce shi.
خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Allah ya halicce shi daga turbaya. Bayan ya tabbatar da halittarsa, sannan sai kasance ka zama mutum rayayye, sai ya kasance mutum rayayye.
الحق من ربك فلا تكن من الممترين.
Wannan gaskiya ce kasantacciya daga Ubangijinka ya sallallahu alaihi wasallama, kada ka zama daga masu yin kokonto da ita.
فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya jayayya da kai akan lamarin Annabi Isa, ice maka yana da wani ilimi daban banda wannan abin da na gaya maka cikin Alkur'ani, Allah ya ce to gaya masa, ku zo ka gaya musu, ka ce da su ku zo mu haɗu, ku kirawo 'ya'yanku, mu kirawo 'ya'yanmu, ku fito da matanku, ku fito da matanmu, ku fito da kawukan, ku fito da kawukanmu.
ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
Sannan mu kaskantar da kai a cikin addu'a, sannan mu ce Allah ya tsine wa maƙaryata akan lamarin Annabi Isa.
إن نعم.
Abin da za a yi kenan. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kirawo wato Nasara na garin Najirana, ya ce da su ku zo, ku zo mu tsinakayya da ku kan lamarin Annabi Isa. Suka ce to za mu yi shawara. Saboda haka suka kirawo mu abota ra'ayi a cikinsu, suka ce me shawarar ku akan wannan? Suka ce to kun dai san wannan bawan Allah annabi ne na Ubangiji, kuma babu wanda yake tsinakayya da annabi face Allah sai ya halakar da shi. Saboda haka suke ban kwana da wannan wanda ya ba su wannan shawara, suka tafi suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam tuni ya shirya, ya fito gashi ga Sayyidina Al-Hasan, Sayyidina Al-Hussein, Sayyidatina Fatima, Sayyidina Ali, ya ce da su duk abin da na faɗa ku ce amin. Saboda haka suka zo suka tar da shi ya shirya, yana jira ya tsinakayya. Suka ce a ai mun zo mai sulhu da kai ne. Bayan sun yi sulhun sun tafi, sai manzo Allah yake cewa wallahi da sun yi wannan tsinakayyar ba za su koma ba, duk abin da suka mallaka sai Allah ya kona shi, sannan su Allah ya ƙone su baki ɗaya. Ba za su koma tar da komai ba sai ya ƙone, sannan su Allah zai kona su. Allah ya taimake su su yi ba.
نعم. إن هذا لهو القصص الحق.
Wallahi wannan su ne kissosi, labarai na gaskiya.
وما من إله إلا الله.
Babu wani Allah da ya dace abota masa sai Allah.
وإن الله لهو العزيز الحكيم.
Wallahi Allah shine mabuwayi mai hikima cikin tsarinsa.
فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين.
In sun ba da baya, wallahi Allah masani ne shi da mabarnata.
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم.
Ce ne ya ku Yahuda da Nasara, ku zo zuwa kalma madaidaiciya tsakanin mu da ku.
ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا.
Shi ne kada mu bauta wa kowa sai Allah, kada mu shirkanta kowa da shi.
ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله.
Kada wasu mu su ɗauki waɗansu ababen bauta ba Ubangiji ba.
فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
In sun ba da baya bisa kaɗai ta Allah, to ka ce da su lalle mu masu shaidawa ne kan cewa Allah maɗayanci ne.
يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده.
Ya ma abota littafi, me yasa kuke jayayya akan lamarin Annabi Ibrahimu Bayan ba saukar da Attaura da Injila ba sai bayan zamaninsa.
أفلا تعقلون؟
Me yasa ba ku hankaltar bacin magana ku?
ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم.
Faɗa kika ji ya ku waɗannan, gashi ku ne kuke jayayya akan abin da kuke da ilimi a kansa, shine lamarin Annabi Musa da Annabi Isa.
Falima
Ya ku cewa wai suna kan addinin ku a cikin maganar ku.
فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم؟
To me yasa kuke jayayya akan abin da ba ku da ilimin sa? In kun jayayya akan abin da kuke da ilimin a kansa, me yasa za ku jayayya akan abin da ba ku sani ba?
والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah shine masanin komai, amma ku ba ku san komai ba.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا.
Ana danganta Annabi Ibrahim zuwa wato addinin ku na Yahudanci, shi ku Allah ya tsarkake shi daga wannan. Ya ce Annabi Ibrahim bai taɓa kasancewa ba Yahude ko ba Nasare ba.
ولكن كان حنيفا مسلما.
Ya tabbata wato mai bin addinin totar, kuma shi musulmi ne. Sunan addinin Annabi Ibrahim musulunci, sunan namu musulunci, sunan sauran addinai musulunci.
وما كان من المشركين.
Bai taɓa zamowa daga mushrikai ba.
إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا.
Wallahi wanda ya fi cancantar ya danganta kansa zuwa Annabi Ibrahimu, to shine mutanen da suke zamani da shi suka bi shi, da kuma wannan annabi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda yake dacewa da shari'arsa a cikin mafi yawan abubuwa, da kuma waɗanda suka ba da gaskiya tare da shi, mu kenan al'ummarsa sallallahu alaihi wasallama.
والله ولي المؤمنين.
Allah ne mataimakin muminai.
ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم.
Lokacin da Yahudawa suka jarraba kiran sai na Mu'azu dan Jabalu da Hudayfa ibn Limani da Ammaru dan Yasiru radiyallahu anhum, suka ce suna kiran su zo zuwa addinin su na Yahudanci. Sai Allah yake cewa wani yanki na Yahudawa sun so su batar da ku wato zuwa abin da kau da ku ga abin da kuke kansa na shari'a.
وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون.
To da kuwa sun ɓar da ku ɗin, to da ba za su ɓatar da kowa ba sai kawo kansu, domin laifin kansu Allah zai ɗora shi.
يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون؟
Ya kuma abota littafi, me yasa kuke kafircewa da ayoyin Allah bayan kun tabbata gaskiyarsu?
يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون؟
Ya abota littafi, me yasa kuke cuɗanya ƙarya da gaskiya, kuke ɓoye gaskiya bayan kun tabbatar da gaskiyarta?
وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون.
Wani yanki na ma'abuta littafi suka dinga cewa, su ne Yahudawa suke cewa da shashinsu, ku je ku ba da gaskiya da abin da aka saukar wa waɗanda suka ba da gaskiya na Alƙur'ani, ku ba da gaskiya da shi wasu awoyi na wuni, sannan ku kafirce da shi a waɗansu lokatai kuma na wuni, don wataƙila idan kuna haka to za ku dinga sa musu shakka da wasa, wataƙila sai su dawo su dinga irin abin da kuke yi.
ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم.
Kar ku yarda da kowa sai ga wanda ya bi addinin ku na Yahudanci.
قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم.
Ya musu ka ce ai shiriya shiriya Allah ce, kar ku dinga ɗaukan cewa ba za a ba wa kowa abin da yake shiriya ba sai dai idan yana bin abin da yake na addinin ku. Allah yana iya ba da shiriya ga duk wanda ya ga dama daga bayinsa.
قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء.
Kada ku yi musu wannan dan kada su dinga jayayya da ku gaban Ubangijinku. Kuma ga ya musu ku ce da su lallai fifiko ne na Allah ne, ina ba da shi ga wanda ya ga dama daga cikin bayinsa.
والله واسع عليم.
Allah mai malauciyar baiwa ne, masani ne da wanda ya cancance ta.
يختص برحمته من يشاء.
Yana keɓantar wanda ya ga dama da rahamarsa.
والله ذو الفضل العظيم.
Allah ne ma abocin fifiko mai girma.
ومن أهل الكتاب من إن تامنه بقنطار يؤده إليك.
Akwai daga ma'abota littafi wanda inda zaka amince masa da dinare, to da wani ɓangare na dutse mai babba, sai da maka wanda ya cika da alƙawarinsa ya tsoraci Allah, wallahi Allah yana son masu tsoronsa, yana kyakkyawan sakamako gare su.
إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم.
Wallahi waɗanda suke musanyo alƙawarin Ubangiji, suke musanya shi da rantsarantsan nan nasu, suke musanya shi da ɗan tamani ƙanƙani, waɗannan ba su da ko ƙarfan fana a ranar alƙiyama. Sannan Allah ba zai musu duban rahama ba, sannan ba kuma zai zance da su ba don fushi da yake da su a ranar alƙiyama.
ولهم عذاب أليم.
Azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su.
وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب.
Hakika daga cikin Yahudawa akwai irin su Kabu ɗan Lashrafu, munafukai masu zaƙin harshe wanda suke musanya abin da ke cikin Alƙur'ani, suna musanya kamannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ke cikin littafinsu, dan ku dinga zaton cewa kamar abin da suka musanya ɗin nan kamar haka yake, kuma Allah ya san baya daga cikin abin da Allah ya saukar.
ويقولون هو من عند الله.
Suna cewa wannan daga Ubangiji yake.
وما هو من عند الله.
Ko Allah ya san wannan ba daga gare shi yake ba.
ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Suna dangantawa Allah ƙarya bayan sun san cewa su maƙaryata ne.
ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوءة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله.
Bai kamata ga wani mutum da Allah ya ba shi littafi ko kuma ya ba shi hukunci, shine shari'a ba, Allah ya ba shi annabci, sannan ya koma yana cewa da mutane ku zamo bayina ba Ubangiji ba.
ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون.
Sai dai abin da ya kamata ya dace ga mutumin da Allah ya ba shi littafi, ya ba shi shari'a, ya ba shi annabci, ya dinga cewa da mutane ku zamo tsantsantattun bayin Allah, ababen dangantawa zuwa Ubangiji, saboda abin da kuka kasance kuna saninsa na abin da aka ba ku a cikin wannan littafi da abin da kuke karantowa a cikinsa.
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا.
Bai kamata wani mutum kuma ya dinga umarninku da cewa ku dinga riƙon mala'iku da annabawa ababen bauta ba.
أيامركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
Dan me zai dinga umarninku da kafirci bayan kun kasance musulmi?
وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيناكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه.
Idan da babu wani abu a cikin Alƙur'ani sai wannan aya wadda ke nuna girman manzon Allah a gurin Ubangiji, da ita kadai ta isa. Inda ba wani abu, Allah bai ce komai a kansa ba sai wannan, to da ta wakilce su. Allah yake faɗa masa sallallahu alaihi wasallama, ka ambata sanda Allah ya ɗauki alƙawari daga annabawa, wato ga abin nan da na baku na daga littafi da hikima, shine annabci kenan. Idan kuka riƙe wannan annabci da littafi da hikima, sannan idan manzo na ya zo muku a ƙarshen zamani wanda yake mai gaskatawa da abin da yake tare da ku da littafin da kuke da shi, za ku ba da gaskiya da shi, za ku taimake shi.
قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إصري.
Ya zama dukkanin annabawan da Allah ya aiko su kafin shi sallallahu alaihi wasallama, sai da Allah ya musu wannan tambayar. Suka ce mun tabbatar da haka. Allah ya tambaye su, kun tabbatar da haka? Kun yadda annabin ƙarshen zamanin nan idan ya zo za ku ba da gaskiya da shi, za ku taimake shi, za ku riƙe wannan alƙawarin tsakaninku da Allah, tsakaninku da mutanen da suke tare da ku? Annabawa suka ce Ubangiji mun yadda za mu ba da gaskiya da shi, za mu taimake shi, wannan alƙawari mun ɗauka, mun ɗauko al'ummatan baki ɗaya. To sai wannan ta tabbata, annabi ya yarda da wannan, Allah zai ce to na naɗa ka annabin Allah.
قالوا أقررنا.
Annabawan sai Ubangiji mun tabbatar da haka.
قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين.
To sannan Allah sai ce to ku shaida ku annabawan da ma waɗanda suke kallo na mala'iku, ku shaida cewa yanzu na tabbatar da kai ka zama annabi, kuma ni ma mai shaida ne kan wannan abin da ka faɗa.
نعم. فمن تولي بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
To fa dukkanin wanda ya ba da baya daga wannan alkawarin da ya ɗauka tsakaninsa da Allah, annabin duk da ya ɗauki wannan alkawari tsakaninsa da Ubangiji ya tabbatar da shi, ko idan da takadiri a ce zai warware wannan alkawarin, to a gurin Allah waɗannan su ne fasikai.
أفغير دين الله تبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها.
Yanzu wani Allah kuke riƙon sabon bauta, Bayan Allah shine wanda dukkanin halittar da ke sammai da ƙasai suka miƙa wuya zuwa gare shi a bisa biyayyarsu, da wanda suke biyayya gare shi a bisa tilashinsu.
وإليه ترجعون.
Zuwa gare shi ake mayar da ku don ya saka muku.
قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم.
Ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, faɗa musu mun ba da gaskiya da Allah da abin da aka saukar gare mu, da abin da aka saukar ga Annabi Ibrahimu da Annabi Isma'ilu da Annabi Ishaku da Annabi Yaqubu da 'ya'yansa, da abin da aka bai Annabi Musa da Annabi Isa da annabawa daga Ubangijinsu.
لا نفرق بين أحد منهم.
Ba ma bambancewa tsakanin wani ɗaya daga cikinsu, mu ba da gaskiya da wani mu kafirce da wani.
ونحن له مسلمون.
Mu masu tsarkake ibada ne ga Ubangiji.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Duka wanda ya ƙari wani addini daban ba musulunci ba, har abada Allah ba zai karɓi wannan a gare shi ba, sannan kuma shi a lahira yana cikin taɓaɓɓu.
كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات.
Allah ba zai shirye mutane ba da suka kafirce bayan imaninsu, sannan suka yi shaida da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, kuma hakika ya zo musu da hujjoji bayanannu.
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ba ya shirya mutane azzalumai.
أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
Waɗannan sakamakon su nan ga Ubangijinsu shine tsinuwar Allah ta tabbata a kansu da tsinuwar mala'iku da mutane baki ɗaya.
خالدين فيها.
Tabbata ne cikin wannan rantsuwa ta Allah, ta mala'iku, ta mutane.
لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Ba za a sauwaƙa azaba gare su ba, sannan ba za a jinkirta musu don hanzari ko tuba ba.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Sai dai waɗanda ya zama sun tuba kafin wannan lokacin ko bayan haka, sannan sun gyara aikinsu, sannan sun nemi gafarar Ubangiji, wallahi Allah mai gafara ne mai jin kai a gare su.
إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون.
Wallahi waɗanda suka kafirce da Annabi Isa bayan imaninsu da Annabi Musa, sannan suka sake kafircewa, suka ƙara kafircewa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, waɗannan Allah har abada ba zai karɓi tubansu ba.
Na'am.
Waɗancanan kuma su ne batattu.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به.
Wallahi waɗanda suka kafirce har suka mutu suna masu kafirci, waɗannan har abada Allah ba zai karɓi wani abin da yake na fansa da gare su ba, ko da ya kai cikin ƙasa ne na zinare, ko da sun bi fansar Allah ba zai karɓa ba.
أولئك لهم عذاب أليم.
Waɗancanan ka azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su.
وما لهم من ناصرين.
Ba su da masu taimakon da za su hana azabar Allah a gare su.
صدق الله العظيم.